أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Jama'a waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Majalisin Malamai da ke zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio wanda ke nan cikin garin Kaduna. Shirin Majalisin Malamai shiri ne wanda Alhaji Dr. Yahuza Yashe yake ɗaukar nauyin kawo muku shi daga aljihunsa, wanda da mu da ku masu kallo da kuma saurare muke haɗuwa wajen yi masa addu'a da fatan alkhairi. Allah ta'ala muke roƙo ya saka masa da alkhairi,
Amin.
ya albarkaci dukiyarsa, ya kuma ƙara masa lafiya. Wannan shiri na Majalisin Malamai, kamar yadda sunansa yake, shiri ne wanda yake gayyato maluma da masana fannoni daban-daban waɗanda sukan zo su karantar da mu abin da ba mu sani ba, su tunatar da mu abin da muka manta, su ɗora mu akan abin da yake shine daidai a ƙarƙashin karantarwar fiyayyen halitta Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam. Su ma waɗannan maluma waɗanda ba su gajiyawa da goron gayyatar da muke aika musu, muna roƙa musu Allah madaukakin sarki da ya saka musu da alkhairi, ya albarkaci rayuwarsu. Mai kallo da saurare, yau ma kamar kullum Alhamis 28 ga watan Shawwal, hijira ta manzon tsira Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya zo daidai da 16 ga watan Afrilu a kalanda ta miladiya 2026. Allah cikin ikonsa da yardarsa da kuma rahamarsa ya sake dawo da mu wannan majalisi don ci gaba da sauraron karatuttuka daga bakin maluman mu kamar yadda muka saba. A inda a yau Allah ta'ala ya sake dawo da mu da malamin da muka zauna da shi makon da ya wuce kamar yadda muka ɗauki alkawari, kuma Allah ta'ala ya ara mana rayuwa muka cika alkawari. Muna tare da Malam Ibrahim Babakara wanda aka fi sani da Malam Ibrahim Sufi. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Zo lafiya?
Alhamdulillah.
Ya ɗalibai?
A lafiya lau, alhamdulillah.
To Allah ta'ala ya jagoranci.
Amin, amin.
Allah ta'ala ya sanya albarka cikin rayuwa.
Amin, albarkacin Qur'ani.
Mai kallo da saurare, musamman waɗanda suke bibiyan wannan majalisi, wannan zaure na majalisi, makon da ya wuce mun kasance tare da shi Malam Ibrahim Babakara, wato Malam Ibrahim Sufi, inda ya mana karatu akan maudu'in da muka samu suna alaƙar tasirin tsirrai ga lafiyar ɗan adam. Malam ya yi mana karatu mai tsawo, ya ba da fa'idoji waɗanda za su taimaka mana a rayuwarmu da kuma lafiyarmu, har ma da ɓangaren addininmu. Amma lokaci ya yi mana halinsa, wannan ya sa muka ɗage zaman, muka ce za mu jona zuwa ga mako mai zuwa, wato za mu yi ma shi maudu'in zama na biyu don a tabbatar da an ba su haƙƙinsa kamar yadda ya kamata. Kuma Allah ta'ala ya ba mu ikon cika wannan alƙawari, muna masu godiya game da wannan dama da ya ba mu na mu cika muku wannan alƙawari insha Allah ta'ala. Kuma dukkan tambayoyin da aka bugo aka yi a makon da ya wuce za mu karanta ma malam Haɗe ma da sababbin tambayoyin da za a iya kira yau a yi su gaba ɗaya, insha Allah malam zai samu cikakken lokacin da zai amsa. Kuma ba tare da bata lokaci ba, zan bar ku da shi Malam Ibrahim Sufi don ya ci gaba daga karatu daga inda ya tsaya. Kai tsaye ana kallon mu daga kafofinmu na talabijin da kuma rediyo, sannan kuma ana iya bibiyan mu kai tsaye daga shafukan sada zumunta na Tafarkin Magabata TV ɓangaren YouTube kenan, sai kuma Tafarkin Magabata shine fejinmu na Facebook, shi ma kai tsaye insha Allah ta'ala za a iya kasancewa tare da mu a wayarka a duk inda kake. Sannan duk baya ga wannan kuma za a tura ma karatun da aka yi bayan mun kai ƙarshe insha Allah ta'ala, wanda dan uwa Malam Muktar ke turawa. Amma yanzu za mu kasance da ɓangaren bayanin da malam zai yi mana ɗoriya akan abin da ya fara, sannan sai mu ba da lokacin kuma tambayoyi. Muna roƙa ma shi malam Allah maɗaukakin sarki da ya masa jagoranci a cikin wannan karatu da zai yi mana tun daga farko har zuwa lokacin da zai dakata. A karamar kallon bismillah.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Amma ba'd, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wala hawla wala quwwata illa billah. Wa ufawwidu amri ila Allah, inna Allaha basirun bil ibad, inna Allaha ra'ufun bil ibad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To kamar yadda koko inda muka tsaya a wancan sati, zan so mana matashiya don in dan tunatar da mu abin da muka dan tattauna a kai.
Na'am. Na'am.
Na san mun kawo tarihi na ainihin ilimin tasirin tsirrai dangane da lafiyan jikin ɗan adam, wanda tun muka ɗauko tarihi tun daga kan annabin Allah Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam, da kuma waɗanda suka gaji wannan ilimin, har aka zo zamanin Girkawa irin su Galen Jali Yunus kenan, irin su Hippocrates shine Hippocrates wanda ake ce mashi father of medicine.
Na'am. Na'am. Na'am.
Su ma suka yi rubuce-rubuce suka wasa a wannan ɓangare ɗin, aka yi bincike sosai.
Na'am.
To kamar dai yadda muka sani, ita su waɗannan bayan Allah tsirai ɗin nan da muke ganin su, wasu abubuwa ne da Allah ya zuba su a cikin duniya. Baya ga ta amfanuwa da ake samu a jikinsu na lafiya da abinci, kuma wasu daga cikinsu ma har ƙawata wurare ake da su. Ma'ana wato wani irin kwalliya ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ma duniyan nan da shi, wanda ya kaga kwalliya ne na jiki, kwalliya ne kuma na lafiya.
Na'am.
Allah ta'ala ya mana jagora, Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Aka zo har zamanin sa Annabi Isa alaihi salam, wannan ilimi na magani ya yi ƙarfi, ya yi yawa. Wasu malamai ma suna ganin yana daga cikin hikimar aiko Annabi Isa da mu'ujizozi wanda suke da alaƙa da lafiya. Shine a lokacin mutane suna tanƙaho da sun samu wani ci gaba a ilimin tsirrai dangane da ainihin lafiya.
Na'am.
Saboda zamanin Girkawa kusan civilization ɗinsu koko hadararsu, iliminsu shine ya yaɗu a duniya.
Na'am.
To sun kai matuƙa, sun kai makura a wannan fanni na ilimi da ya shafi ɗibbu ko kuma ilimin magani.
Na'am.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko Annabi Isa dan a nuna cewa akwai abin da ya gagare su, ko akwai abin da ya gagare likitancin zamaninsu. Shi kuma ya zo da mu'ujiza wanda zai ainihin durƙusar da su.
Na'am.
Shi ne Annabi Isa ya zo rinƙa yin addu'o'i ga makafi su warke, kutare su warke, hannu su samu yatsu, guragu ya masa addu'a su warke su samu ƙafafuwa, kai har ma wanda ya mutu a mishi addu'a a kira shi ya tashi. To wannan abin kaga duk ya faru.
Na'am.
Kuma ya faru ne a lokacin da su Girkawa suna ƙololuwar ainihin wannan ɗinsu da bincikensu akan ilimin tsirrai.
Na'am.
To abu dai ya zo har zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanai, shi ma ya kawo magunguna. Misali akwai magunguna da suka zo daga bakin manzon Allah mai tsarki.
Na'am.
Ya yi magana akan zaitun, ya ce kullu zaita wattahinu bihi Fa innaha min shajaratin mubaraka.
Na'am.
Yace ku ci zaitun, ku sha man zaitun, sannan kuma ku rinka shafa shi a jikinku, domin shi daga itaciya ce mai albarka.
Na'am.
Saboda Allah a Qur'ani ya rantsuwa da zaitun, wattini wa zaitun.
Na'am.
To sannan akwai cikin magungunan da manzon Allah ya faɗi da bakinsa mai albarka, akwai zuma.
Na'am.
Ya akwai zuma. Amma manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa alaikum bi shifa'aini, ku yi riko da magunguna kala biyu, ku yi riko da zuma kuma ku yi riko da Qur'ani.
Na'am.
Yau kaga manzon Allah kai tsaye ya ambaci zuma a matsayin magani. Yauwa. Wanda zuma har yanzu, har gobe, har jibi, zuma da yana nan a matsayin shi na magani.
Na'am.
Babu wanda ya taɓa cewa zuma ba magani ba ne ba.
Na'am.
Yauwa. Ta yadda za mu gane zuma magani ne, ingantaccen magani ne, kuma magani ne da zai zama kanwa uwar gamin warkar da kowace irin cuta, shine inda za ka ɗauki nama ka sanya zuma, ka sanya nama a cikin zuma, Ɗanye.
Ɗanye ko kuwa?
To in Allah ya da wannan naman zai iya wata 6 ko shekara 1 bai lalace ba.
Ko ba sa a firij ba?
Ko ba sa a fridge ba. Shi zuma preservative ne.
Na'am.
Shi yasa za ga Misrawa, fir'aunoninsu ana preserving ɗinsu da zuma.
Na'am.
Saboda in aka ɗauko gawar fir'auna, tunda fir'auna suna ne na sarauta. To duk sarki akan ce mishi fir'auna.
Na'am.
Yauwa. To idan fir'aunoninsu suka mutu, Misrawa na da, Kibɗawa kenan, to sukan sanya wannan gawa ɗin a cikin wani ɗaki na ajiye gawawwaki, sai su duk inda rami ya bayu a jikin wannan gawar, sai su ɗura mata zuma.
Na'am. Na'am.
Duk sai a sa mata zuma gaba ɗaya a jikinta, ta baki, ta hanci, ta ko'ina.
Na'am.
Yauwa, to sai ya zama wannan gawar ba za ta lalace ba.
Kamar an saka ta a firij.
Kamar yauwa. To ita zuma ba ta lalacewa. To sannan kuma ba ta barin abin da ke tare da ita ya lalace.
To kamar za a saka ta a nama don a ajiye shi na tsawon lokaci, sai idan yawan zuman ya rufe naman gaba ɗayansa.
Yauwa, yawan zuman ya rufe naman.
Na'am.
To in Allah ya da zaka dawo bayan shekara 1 ka ciro naman ka, zaka same shi ɗanye shakaf kamar yadda ka sanya shi.
Ikon.
Saboda zuma preservative.
Ko ya kai shekara.
Yauwa. Kuma abin da ke sa abu ke decomposing, abin da ke sa abu ke lalacewa, ai bacteria ne, ƙwayoyin cuta ne.
Na'am.
Yauwa, inda za ka shanya nama a waje, to in Allah da wannan naman zuwa da safe za ga ya fara wari.
Na'am.
Saboda ya fara ruɓewa, saboda ƙwayoyin cuta sun fara cin shi. Yawa, to amma shi zuma ba yadda za a yi ƙwayoyin cuta ya rayu a ciki.
Na'am.
To kaga yadda ƙwayoyin cuta ba zai iya rayuwa a cikin zuma ba, to haka idan zuma kuma ya shiga cikin jikin mutum, haka kuma zai kora duk wata ƙwayar cuta.
To akan ce akwai mai kyau, akwai mara kyau, ya mutum zai iya gane mai kyau?
Kwarai da gaske. To akwai hanyoyi da yawa, malamai suna ta ba da hanyoyi da yawa, a ce ana sa mashi wuta ya kama da sauransu, wannan duka gaskiya ne. To amma ka san kullum wai an ce mai laya ya kiyayi mai zamani. Kullum zamani zuwa yake da fasahohi iri-iri. Nan gaba za a iya zuwa a yi bitin wannan criteria ɗin, waɗannan abubuwan da aka ajiye ma zuma wanda za a gane shi.
Na'am.
Babban abin da za ka gane zuma, ko dai kai ka ya zanto kai ka ɗebo da kanka, ko kuma tsakaninka da wanda ka siya zuman a wurin shi akwai amana.
Akwai amana.
Shi ne kawai babban abu.
Na'am.
Akwai amana. Yau amma duk wani abu da ka sani za a kawo a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza. Akwai yanzu ilimi ne ya yi yawa. Zamani ne da manzon Allah sallallahu alaihi ke cewa ilimi zai je ko ina. Yawwa. To duk akwai yanda za a iya bi su bitin wannan abin ta hanyar wasu abubuwa na kimiyya.
To wasu kan ce in suka sa zuma a cikinsu sai cikinsu ya riƙa ciwo. Me ke kawo haka?
Eh, to kaga waɗannan suna da reaction.
Na'am.
Akwai wanda ke da reaction ga kowane irin magani, kowane irin mutum yana da wani takamaiman abin da bai karɓi jikin shi ba.
Na'am.
Yawwa.
Jikin shi bai amsansa.
Jikin shi baya ansa. Eh, baya ansa.
Na'am.
Yawwa, wani abin magani ne amma wani jikin shi bai yarda da shi ba. Wani in ya sha sai ya kusa mutuwa.
Na'am.
Yawwa. To shi za a ga ko da a asibiti ne, ko hawan jini ne, maganin hawan jini, wani in ya sha sai ya ce ya bashi wahala, sai a ce sai ya koma wani likita sai ya canza mashi. To haka abin yake. Ko malaria ɗin nan ne, akwai maganin da in wani ya sha Akwai maganin da wasu takamaiman mutane in suka sha, maimakon su samu sauƙi, sai su samu ƙuraje a jikinsu, sai su samu reaction. Ka ɗauki Septrin ɗin nan yanzu, akwai wanda bai shan Septrin. Kaga Septrin magani ne, antibiotic ne da ake sha ke kashe cututtuka. Amma akwai wanda kuma san zaman lafiya shine kawai kai taɓa wannan maganin. To kaga duk akwai su. Yawa, to haka shi ma zuma. Eh, kamar wancan satin, kamar yadda na gaya muku, na zogale magani ne, amma ni in na ci zogale ni wahalar da ni yake.
Eh, haka.
Yawwa, to haka mutane suke daban-daban. Kowa da yanayin jikin shi. To amma kuma shi ma wannan zaka samu yana da akwai alternative, akwai badil wanda za a iya bashi a mafakun wannan maganin da yake fata ya samu a wannan zuman da ke cutar da shi. To in Allah ya yarda, a mafakunsa akwai wani wanda ya daidai da jikin shi, wanda shi ne zai yi mishi daidai. Eh, to.
To a Malam Ibrahim, kafin mu yi nisa, kuma da zai ɗauko mana wasu daga cikin tsirran nan ɗaya bayan ɗaya, yana yi mana bayani Amfaninsu da garinsu da ƙwayoyinsu da mansu da ruwansu, in suna da irin wannan tsare-tsaren misali.
amfaninsu. To haka ne. To kaga yanzu kamar zuma, bari in faro da zuma din, tunda shi ka cokan ma Allah ya saukar da sura musamman a Qur'ani akan zuma, ya kuma ya kira shi sunan suratul Nahl, suran zuma, saboda mu'ujiza da ke cikin al'amarin zuma da kuma abubuwan ban mamaki da kuma ma waraka da Allah ya ajiye a cikin wannan ruwan zuma din. To za mu fara da zuma. Mutane da yawa sun ɗauka zuma kawai ita kaɗai ce, ruwan zuman ne kawai magani. A'a, maganin ma ya wuce haka. Yawa, shi ruwan zuman shi ma magani ne, kuma yana magance cututtuka masu yawa. Kusan ma kanwa ce uwar gami na duk maganin da za a hada. Na farko, za a iya ajiye zuma a matsayin preservative. Misali yanzu ina so in hada wani magani wanda ba na so magani ya lalace.
Kana so ya ɗauki tsawon lokaci.
Ya ɗauki tsawon lokaci.
Kana amfani da shi.
Yawwa, sai in ɗibi maganin, sai in zuba shi a cikin zuma. To wannan zuman ba zai bari wancan magani ya lalace ba, sannan kuma a lokaci guda ana amfanuwa da shi kan shi zuma a matsayin magani.
Kuma zuman ba zai bata maka maganin ba.
Kuma eh, zuman ba zai bata min maganin ba. Misali yanzu ina so in haɗa wani magani a ce na malaria. Eh, za mu zo za mu yi bayani akan training da na ce za mu yi. Ina so in haɗa maganin malaria da misali, sai in ciro mai misali na dalbejiya. Duk zan zo in mana bayani yadda za a fidda wannan man. Sai in zo in ciro man dalbejiya. Me yasa zan ciro man dalbejiya? Saboda a cikin man dalbejiya akwai quinine. Yawa, quinine ɗin nan ko yana daga cikin magunguna na anti-malaria masu mahimmanci. Na san mutane da yawa sun san chloroquine. Duka duk cikin quinine ne. Yau asalin quinine ɗin nan ana ciro shi ne daga wani itace ana ce mishi cinchona. Yana da ɗaci sosai. To daga cikin ɗacin ne ake magance malaria parasite da shi. To shi kuma quinine halitta ne wanda ba a cikin kawai cinchona ake samun shi ba. Ana iya samun shi a dalbejiya, ana iya samun shi a shuwaka, ana iya samun shi a abubuwa masu ɗaci, ana iya samun shi a cikin maɗaci, maɗacin ƙasa, jub da ƙasa. Duk da akwai jub da ƙasa, masu ji za su gane wani magani ne wanda inda zan kawo shi yanzu, in kawo fiye wata in ajiye shi kusa kusa, to in bayan hankali ba, in na sha fiye wata din, zan ji fiye wata din na ɗaci.
Ko da ba su haɗu ba.
Ko da ba su haɗu ba. Jub da ƙasa.
Kawai saboda sun kusanci juna.
Ɗaci, eh, tura suna ce mashi golden seal. Magani ne ingantacce wanda inda mutum zai zo yana zazzaɓi, a ɗan ɗibi ɗan kaɗan ake shan shi, ba a shan shi da yawa. To kana ba mutum yanzu, in Allah ya daka bashi minti 2, za ga ya fara zufa. Eh, magani ne mai tasiri sosai. Yana daga cikin supplement da ake sayarwa yanzu wanda suke da farin jini a duniya. Ana magani da su sosai, magungunan cututtuka, gagararrun cututtuka ana amfani da shi, golden seal. Mu ana muna ce mai jub da ƙasa. Akwai maɗacin ƙasa.
Shi golden seal da turanci kenan.
Eh, da turanci. Akwai maɗacin ƙasa, za gan shi kamar ciyawa ne. Shi ma na sani lokacin ina yaro, in ban da lafiya, akwai gwaggon mu, sai takan ɗan jiƙa min shi in sha. Eh, ita kawai a kulle yomin ba ta rabuwa da wannan maɗacin ƙasa ɗin. Shi kuma ciyawa ne, za a gan shi ana sa mai shi a cikin ruwa. Kafin ma Kai shi baki, zaka je hamaminsa da makakin shi yana damun ka a makogwaro. To kaga waɗannan abubuwa ne da ake fidda quinine a cikinsu.
Na'am.
Shi quinine wani alkaloid ne, wata sinadari ne da ake ciro shi, amma ya fi yawa a cikin wancan cinkona, amma ana samun shi a wasu abubuwa.
Na'am.
To sai na zo ina son haɗa maganin malaria. To maybe ban da na'ura da zan cire wannan din, sai in fidda man dalbejiya. In na fidda man dalbejiya, sai in zuba wannan man dalbejiyan a cikin zuma.
Na'am.
Wanda wannan za a samu synergy, za a samu aiki tare tsakanin magunguna biyu. Yawa, kuma za a samu ɗaya zai ƙarfafa ɗaya, ɗaya kuma ba zai bari ɗaya ya lalace ba.
Na'am.
To in na haɗa su, to wannan maganin zai iya kaiwa shekara 1, 2, 3 bai lalace ba.
Na'am.
Su kaga misali akwai wannan.
Na'am.
Yawa, to kaga daga cikin amfanin zuma kenan. Banda wannan, tunda a gurguje muke yi, zan dan brushin kowanne ne.
Na'am.
A cikin zuma akwai tuwon zuma.
Na'am.
Shine abincin sarauniya. Zuma suna da Eh, bayan ruwan zuma akwai tuwon zuma.
Bayan ruwan zuma. Na'am.
Eh, shi kuma shine tura ke ce mashi royal jelly.
Na'am.
Royal jelly shi wannan abinci ne na sarauniya, ita sarauniyar zuma, wanda ita ce Allah ke wahayi. Duk inda tafi za a ga rundunar zuma sun bita.
Na'am.
Eh, duk inda ta shiga za a ga sun bita. A cikin waɗannan dakarun zuma ɗin akwai tsare-tsare da Allah ya yi a cikinsu. Akwai dakaru sojoji mayaka. Su ne waɗanda in ka su ne suke harbin mutum.
Na'am.
Eh, musamman ma in zuma ya zo yayyo kanka, kana ƙoƙarin bige shi, kana bige ɗaya, za a ga biyu sun zo ko uku sun zo. Wannan mayaka ne. Da zaran sun zo wuri an kashe ɗan uwansu, za su kawo hari wurin. Yawa, akwai kuma ma'aikata, leburori. To haka dai Allah ya musu tsare-tsare yadda ka san wasu mutane.
Na'am.
Yadda ka san mutane suna da administration sosai. To shi su aikinsu shine, su ma'aikata aikinsu shine su samar ma da sarauniya tuwon zuma.
Na'am.
Shi tuwon zuma shine royal jelly. Wasu ma suna ganin ma royal jelly din ya mafi zuma amfani.
To.
Fa'idojin shi, dan yanzu yana daga cikin abin da ake bincike yanzu akan HIV and AIDS, ana bincike akan shi, ana bincike akan cancer, ana bincike akan cututtuka masu haɗari, shi dai royal jelly din. Kuma daga cikin fa'idar shi wanda duniya ta sani shine yana da anti-aging property. Ma'ana in mutum na amfani da shi, yakan koma yana reversing, yana mai da shekarun shi baya kamar shekara 15 baya.
Na'am.
Dan Eh, ana ci yanzu, an yi shi kaman capsule ma, kaman ana sai da shi kaman supplement, kaman tablet.
Ci kawai zai riƙa yi? Na'am.
Eh, amma tsada gare shi, ya fi zuman tsada. To mutane da yawa ba su ma san ma menene shi ba, bare ma a gane me amfanin shi. Ta ma wurin haɗa zuman ma batar da shi ake ko lalata shi ake.
Eh, sosai.
To amma royal jelly din, daga cikin binciken da aka yi, yana daga cikin abin da ke taimakawa mutane waɗanda suke da matsalar infertility, rashin haihuwa, yana taimaka musu wurin samun haihuwa, for both mace da namiji. Duk yana taimaka Yau to ai ana sha saboda ya danganci wani irin product mutum ya samu.
To ya za su da shi ya taimaka?
Saboda kowane product zai gaya maka ga milligram din shi. Wannan akwai milligram kaza, wannan akwai milligram kaza. Yawwa, to amma mu inda mutum zai zo wurinmu, ko kuma inda Allah zai ba mu iko mu samu tuwon zuma din, sai mu samu ruwan zuma din da shi muke haɗawa. In aka samu tuwon zuma, sorry, in aka samu ruwan zuma misali aka kama a ce lita 1, to in muka samu tuwon zuma, ita royal jelly, ko da teaspoon 1 ne ta isa.
Na'am.
In aka yi wannan haɗin, kamar yadda Wahid Bali ya kawo a cikin Sihirul Aqam, sihirin hana haihuwa, a cikin Sarimul Battar, ya ce to ya kawo wasu ayoyi da za a karanta.
Na'am. Na'am.
To in Allah ya ce in mace ta yi amfani da shi na wata 3 za ta samu ciki.
Ko da an yi mata sihiri kar ta haihu?
Ko da sihiri ne, eh.
An yi mata sihirin da zai hana ta haihu.
Zai hana ta haihuwa.
In ta yi amfani da hakan.
Ya ce za ta samu ciki in Allah ya yarda.
Da shi wannan ruwan zuman.
Da shi wannan ruwan zuma da shi royal jelly.
Na'am.
Amma royal jelly tsada gare shi.
Za ka je neman, za ka gama yanzu kamfanoni da yawa daga China, daga America suna ta yin products, amma kana zuwa pharmacy ka taba product din sai ka ji kuɗi ne mai yawa, sai ka ji ana maka 50,000, 60,000 saboda kuɗin shi. Kuma yana, kamar yana ce, yana maganin anti-aging, yana mai da tsoho ya zama yaro, ya mai da tsohuwa ya zama yarinya. Sai ya ga mutum wannan sai a taɓa mamakin shi, wannan kuma mutumin shekaran shi kaza, amma kalle shi baya aging, baya tsufa.
Bai tsufa. Yana shan wannan tuwon zuman.
Yana shan tuwon zuma. To yana daga cikin abin da ke gyara jikin mutum. To banda wannan kuma akwai propolis. Shi propolis wasu na ganin shi kuma abinci ne na sojoji na zuma da shi propolis shi kuma shi an ma fi bincike a kansa akan cututtuka masu yaɗuwa. Cututtuka masu yaɗuwa zai iya zama bacterial infection ko viral infection wanda virus ke kirkiro ke yadawa, ko fungal infection. To shi ma yana daga cikin abin da ake bincike a kan shi, har da HIV, hepatitis, staphylococcus da cututtuka dai masu yawa. Kasan mu yanzu mu a nan kawai abin da muka fi sani, an fi sanin waɗannan cututtukan kawai da na ambata, amma suna nan sun fi 3,000.
Haka.
Sun fi 3,000. Akwai wanda kuma su ma haɗarin su daidai yake da waɗanda muka ambata ko ma ya mafi su, amma kawai su dai kawai ba a san su ba ne. Waɗannan dai kawai suka yi bakin jini aka san su, saboda su aka fi creating awareness, ake wayar da kan mutane a kansu.
Haka. Na'am.
To shi propolis yana da wannan tasirin. Daga cikin fa'idar shi kuma gaskiya energy boost ne, yana boosting energy, yana baiwa mutum lantarki na jiki mai ƙarfi, yana baiwa jiki nishaɗi. To kaga akwai wannan.
Da gaske ne yadda wasu ke cewa ruwan zuma ko kuma zuma yana da alaƙa da saita ƙwaƙwalwan yara?
Eh, haka ne.
To ta yaya yake da alaƙa?
Eh, to ai kaga sukari ne, sukari ne muna kaga akwai sukari kala kala. Akwai sucrose. A cikin nau'in sukari akwai sucrose. Yau an fi samun shi a rake da sauransu. Shi ne muke shan table sugar da muke sha yawanci, wannan sucrose ne.
Na'am.
Akwai maltose, sukari ne da ake ciro shi daga cikin malt, su alkama da sauransu.
Na'am.
Akwai fructose, sukari ne da yake fita daga cikin 'ya'yan itace. Akwai glucose, wanda sukari ne wanda jikinmu na iya juya shi.
Na'am.
Shine idan muka sha siga ko muka ci carbohydrate, sai jikinmu sai ya karɓi wannan abincin, sai ya mai da shi glucose, sai mu samu ƙarfi, mu samu walwala, mu samu nishaɗi.
Na'am.
Wanda mai ciwon siga abin da bai da shi kenan. Pancreas, matsar maman shi da take juya mashi sukarin shi ya koma glucose, ita ce take da matsala.
Matsala.
Eh, wannan na'urar tana da matsala. To kaga duk akwai waɗannan. To ita zuma duk tana ɗauke da waɗannan nau'i nau'i na sukari ɗin gaba ɗaya.
To ta ina zai taimaki shi ƙwaƙwalwan yaro?
Yawa, to ta yadda kaga yanzu bincike ya tabbatar da cewa sukari yana activating kwakwalwan yaro a lokacin haihuwa. Wannan ma yana daga cikin abin da wasu malamai suka rinka nuna mu'ujizan manzon Allah sallallahu alaihi akan tahanik, akan tahanik.
Sama.
Saboda manzon Allah sallallahu alaihi ya ce in aka yi sabon haihuwa ka tauna dabino, sai ka sanya ma yaron a jiki ya zama a baki, ya zanto wannan shi zai fara shiga wannan shi.
Wannan zaƙi zaƙi.
To yana activating kwakwalwan yaro. Kuma yana daga cikin hikima idan muka yi azumi aka ce mu fara da dabino saboda mu samu wannan fructose ɗin, nau'i ne na siga da ake samun shi a cikin 'ya'yan itace.
Na'am.
To zuma kuma duka yana ɗauke da su. Ba nau'in sigan da babu shi a cikin zuma. Kuma kowane nau'in siga ɗin nan kowanne akwai yadda za a yi magani da shi.
Don haka shi
Kaga dukansu gaba ɗaya duk suna cikin zuma, kuma haka mutum zai yi amfani da shi.
To shi yaro in ana so ƙwaƙwalwar shi ta abin nan ta saitu ya zama yana da basira, za a dinga ba shi zuman ne ko ya za a yi da shi?
Eh, yana da kyau idan ana yawan ba yaro zuma, musamman sabon haihuwa, a sami fiyo zuma ana bashi. In wanda bai kai cin abinci ba ne ana iya dan ringa dan lasa mishi haka dan kaɗan haka, amma a ringa dan lura Dan akwai yanayin da wasu za su ba mutum zuma ɗan ƙaramin yaro ya ƙware ko wani abu, kaga akwai haɗari. A lura dai tukuna da development ɗin yanda yake ci gaba a wurin cin abinci da sauransu, kar lokaci ɗaya a ma yaro ɗure. To in ana yawan lasa ma yaro zuma har ya girma, ana bashi ƙaramin cokali, yana ɗan girma ana bashi, ana bashi. To in Allah ya da cututtuka da suke addaban yara 'yan ƙasa da shekara 5 na rayuwa, to wannan yaro ba zai fuskance su ba, kuma ko ya fuskance su to sai dai su shafe shi kawai su wuce.
Ba za su cutar da shi.
Ba za su cutar da shi ba. Misali kyanda, in Allah da ba zai tasiri akan yaro ba, ku sai dai ya ma mutum bi iska. Shi kuma bi iska za a gan shi ya zo kamar rana ɗaya ne yaro zai yi, za a gan shi ya wannan, shi kenan ya tafi. To haka nan irin ciwon nan da ake na haƙori na yara, yaro ya ta zawo, ya ta amai, ya ta rashin lafiya, to in Allah da ba zai fuskanci wannan tashin hankalin ba, iyayen shi ma ba za su fuskanci wannan tashin hankalin ba. Wani dai cuta mai haɗari, to ba ma a wannan lokacin ba, a gaba ma ba za su yi tasiri akan yaron ba, kuma yaron zai zama yaro ne mai brilliant, yaro ne zaki, mai ƙoƙari sosai, mai basira, mai kaifin basira.
Mai basira.
To don haka gaskiya a cikin zuma akwai sirri, akwai sirri sosai. Yana daga cikin dalili haƙoranmu na yaranmu ke lalacewa, sukari ne, sukari ne. Wanda inda za ka je wasu wurare wanda suka ajiye zuma shine sukarinsu, ba su da wannan matsalar,
Masha Allah.
ba su da wannan matsalar.
To akramakallah, mu dawo wajen sana maki. Mu ɗauke shi, shi kuma ya menene shi, me yake iya magani, ya ake sarrafa shi?
Na'am. To kaga shi sana maki dama manzon Allah sallallahu alaihi yayi magana kan shi, yana da matsayi kamar matsayin habbatar sauda.
Na'am.
Kamar yadda manzon Allah ya ce habbatar sauda na maganin kowane ciwo banda mutuwa, haka ya faɗi akan sana maki. Har ya ce in akwai abin da yake maganin mutuwa to shine sana maki. To shi sana maki asalinsa ciyawa ne.
Na'am. Ya yake?
Eh, ciyawa ne zaka gan shi, amma yawanci ana yin garin shi. Eh, a mafi yawa ya fi zuwa a gari, amma in zai zo kamar daga ƙasashen Larabawa za a gan shi ya zo a siffan ciyawa. Yawwa. To shi daga cikin fa'idarsa detoxifier ne, ma'ana yana cleansing, yana tsarkake jikin mutum. Saboda malamai na ɗibbul Islami waɗanda suka ƙware a Islamic medicine suka ce duk jikin da ba a cleansing ɗin shi ba, to wannan jikin taki ne ga cututtuka.
Na'am.
Duk cutar da ta zo ta samu taki.
Ta samu wurin zama.
Yawwa. Kaga tumbin nan namu kullum zuba mashi abu muke yi, amma ba ma yin cleansing ɗin shi. To rashin cleansing ɗin tumbi yana daga cikin abin da ke kawo cancer of colon.
Ka ko dustbin da ake sa shara ana buƙatar a riƙa wanke shi lokaci lokaci lokaci.
A rinka wanke shi, yawwa, yawwa. Saboda akwai wani abincin da zai shiga, akwai abin da zai shiga cikin jikin mutum, saboda rashin cleansing, rashin tsaftacewa, zai iya zama a cikin mutum tsawon shekara 10 ko 20 bai fita ba. Yana nan ya samu wuri ya makale a jikin mutum. To abin ko da ya kai waɗannan shekarun, kana ganin ba zai kawo wasu cututtuka ba?
Da yawa.
Dole zai haifi wasu cututtuka. Dole in wani abu ya shiga cikin cikin suka haɗu da wannan abin, dole za a samu matsala.
Na'am.
To shi yasa shi daga cikin amfanin sana maki yana wanke ciki, yana wanke ciki.
Na'am.
Sunnan manzan Allah ne, shi kanshi manzan Allah na amfani da shi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To banda wanke ciki da yake yi, ko kuma in muka kalli ka'idar da malamai suka ajiye cewa ciki nan ne matattaran kowace irin cuta. To kaga duk abin ko da zai gyara wannan matattara na cuta din, ya tsaftace wurin, to kaga wannan za a ci mishi yana iya maganin komai.
Na'am.
Yawwa, saboda sai an yi flushing ciki, an cire duk abin da ke ciki, sannan ma magani zai shiga cikin jiki ya yi aiki. Kamar yadda Imamu Gazali a cikin Ihya Ulumuddin yake faɗi, yana cewa idan magani ya shiga cikin cikin da akwai dauɗa, to wannan maganin ba lallai ya aiki ba.
Na'am.
Eh, ba lallai ya aikin da ya kamata ba. Shi kanshi cutar zai iya daƙile aikin maganin. Yawwa. To kaga the best hanya na treatment in Islamic medicine Shine ana ƙoƙari a yi cleansing mutum.
Na'am.
Yawwa. To kuma in ka kalli manya-manyan magunguna na musulunci, za a samu duka cleansing ne. Misali, ka ɗauki hijama, ƙaho, cleansing ne. Ana cleansing ɗin jijiyoyi, hanyoyin jinin jikin mutum, saboda akwai cututtuka da suka tsatsaya, suka tattokare, suka tsaya a kan waɗannan hanyoyin jinin. To kuma hanyoyin jinin da suka zauna a kai, to sai a rinka samun matsala na rashin circulation, ba a samun gudanar jini. To in kuma jini baya gudana, cututtuka ne masu yawa. Duk wanda jinin shi bai gudana, to bai da lafiya. Shi zama likita ke cewa yana da kyau mu ringa exercise. Shi za yana da kyau mu rinka walk. Yau ba kullum mu hawa mota ba, duk inda za mu je mota, duk inda, a'a, mu samu lokacin da za mu rinka zuwa. Misali, kaga kaman zuwa sallan Juma'a, sunnan manzon Allah ne ya taka a kafa. Yawa, sunna ne. To ga kuma hikima cikin sunna din. Mutum na yana motsa jikin shi da makamantansu. To kaga ƙaho shi kan shi wannan ne, nau'i ne na cleansing, na tsaftace jiki. Yau to kuma shi sana maki, daga cikin fa'idojin shi da muka zo muka gane.
Ana iya mai da shi gari?
Eh, wannan ciyawan in aka busar da shi kawai sai a dake shi, sai ya zama gari.
Na'am.
Daga cikin fa'idan shi da muka gane, sai muka gano ma yana maganin asiri.
Yana maganin asiri?
Sihiri, eh.
Ikon Allah.
Yawa, duk da shi kar a manta, wannan muna magana ne akan alternative medicine. Likitoci in aka ce sihiri za su yi abin bambara kwai wani iri, ba su gane ba. To shi Islamic medicine wani ya ba kawai yana magana ba ne akan magani na zahiri. Akwai cututtuka na ɓoye. Malaman kimiyya sun ce abin da mutum bai gani ya fi abin da yake gani yawa. Yanzu ka ɗauki duniya na mu ɗauki duniya at cellular level, at cellular level, cells ɗin nan, ko atomic level ko subatomic level, atoms ɗin nan, idan mu baya ganin su, kuma duniya ce mai zaman kanta wanda Allah na tafiyar da al'amuran shi a ciki da dokokin shi a ciki. To banda wannan ma, to gwanda shi wannan ana iya ganin shi ma da microscope. To akwai wasu halittu wanda idan mu baya ganin su gaba ɗaya, idan mu baya ganin. To shine ma binciken da aka yi na kimiyya, sai aka gano shi wannan idan namu abin da yake iya gani, abin da ya ɓoye a idan nan namu is 99.9% na abin da idanmu bai gani. Abin da kawai wannan ƙarfin kamera na idanmu yake iya gani, wannan 1% ɗin kawai shi ke iya gani. To kaga yana nuna akwai possibilities. In muka shiga quantum physics da sauransu, akwai possibilities ɗin halittu da yawa. To mu babu ruwanmu da wani quantum physics ko wani. Qur'ani ya riga ya gaya mana, manzo Allah sassa ya gaya mana akwai su halittu, kuma Allah ya gaya mana ma Allah a kulle mu ma na iya halitta ma abin da ya ga dama. To kaga akwai su. To don haka tun akwai, idan mun yadda wasu cututtuka, microorganisms wanda ba mu ganin su, suna iya haifar da ciwo wanda kuma muna ganin su in muka sanya microscope, to ina kuma ga waɗanda halittun da suke rayuwa wanda mu ba mu iya ganin su? Kaga su ma akwai irin nau'in cutarwar su. To don haka in za a yi asiri, daman da su ake yi. Su ne 'yan leƙen asiri, su za a je a kira, a yi musu yanka, a yi musu abu, sai su zo su sanya abu a cikin cikin mutum, sun mutum ajiya. Shikenan sai a je asibiti, sai a cire wannan ajiyan, sai ajiyan ta dawo, a cire wannan ajiyan, ajiyan ta dawo. Likita zai ce, "Kai, wannan abin is paranormal, wannan abin is not normal." Wanda ke da ilimin addini ne ko wanda ya zauna a da iyaye da kakanni ko ya san al'adu, sai ce wannan aje gida, aje a nemi magani, ko kuma aje a yi addu'a. Yau
To za a yi shi sana maki ya?
Idan mutum yana da ajiya a cikin shi, ajiya, aljanu suna yin ajiya, yan matsafa suna yin ajiya, haka mayu suna yin ajiya. Kuma abin da za a ajiye, za a ajiye maka wani abu ne solid a jikinka, abu ne wanda za a iya shafawa a ji shi.
Daskararre.
Eh, wani abun ma wani abu ne mai rai za a ajiye maka shi a jikinka. Likitoci, in kana zaune da surgeons, za su gaggaya maka irin abubuwan da suke unusual, abin da suke gani wurin aiki wani lokaci. To.
To amma sai dai in Allah ya kaddara dama wannan likita yana da alaka da addini, wani ya riga ya san irin wannan abin, to sai ya san abin da zai yi. To in akwai ajiya, an fahimci akwai ajiya, ko mutum yanda zai gane yana da ajiya, mutum ya ta jin abu na ta mishi yawo a ciki.
Na'am.
Eh, ko kuma mutum ya rinka jin ko in ya kama nan ya addu'a sai ya ji abin ya kubce ya koma baya, in ya kama can ya addu'a sai ya ji abu ya dawo nan, to ya alama yana da ajiya. To nan sai mutum ya samu sana maki.
Na'am.
Alal akalla kawai mutum ya samu Fatiha da Ayatul Kursi ya karanta ya tofa. Ba iyaka nan, ko da in Allah ya bashi wasu ayoyi da wasu addu'o'i da yawa, ƙarfin yawan addu'an ƙarfin tasirin abin da zai yi wannan.
In ya ƙara da falaki da nasi.
To muna cewa Fatiha da Ayatul Kursi ne saboda Fatiha ita ce mafi girman sura, Ayatul Kursi kuma ita ce mafi girman aya.
Na'am.
To idan mutum ya sha, to in Allah ya yarda, in dai akwai ajiya a cikin mutum, to daman shi daga cikin tasirin sana ɗin cleanser ne, zai juya cikin mutum, mutum ya tafi kewaye. To mutum na shiga, to mutum zai mamakin abin da zai fitar. Ni na zauna da mutane da yawa da na ba su sana, wani ma waya muka yi, wani karatunmu ya ji a nan muna karatu, ya gaya ma matar shi a nan TITV, ya ga matar shi tana can wani gari Kalaba, ƙiba take yi kullum yadda ka san ana hura ta.
A nan DITV.
An yi maganin duniya. Kawai shi karatun ya ji sai ya ce a nemi sana kaza kaza, suka nema, ya bata ta sha, tana sha ta je bayi sai ta fidda laya.
Subhanallah.
Ta fidda laya, shikenan kuma yanzu tana ta dawowa daidai, tana sacewa, yanzu ta dawo daidai.
Dama layin da yake kumbura ta.
Shi ke kumbura ta. Wallahi mutumin ban taba ganin shi ba, har yau ban gan shi ba, amma wallahi a waya yake gaya min wannan abu. Na ce amma zai samu lokaci ya zo mu gaisa, amma ya ce malam kaji.
Sana maki.
Sana maki, kuma tsintan karatun ya yi a wannan, duk da ba mu ce man ba da shi sadaka ba. To kuma karatun mu kyauta muke bayarwa, ba wani maganin sadaka. Ka san wasu masu content sai su ce wai sai kayi liking, ka yi salatin annabi.
Eh, sai ka
Salatin annabin nan da ka yi musu, ai kana ƙara musu wannan ne. Duk da cewa salatin annabi lada ne ka aka samu, amma dabara ne. Yauwa, a ce sai ka yi liking, ka yi sharing, ka yi wannan, shine sadaka. To kaga mu ba a ma ce ma an ba da sadakan ba, kuma Allah ya taimake shi ya je kuma ya yi kuma ya mishi aiki.
Ƙwarai kuwa, kuma ya masa aiki.
To haka akwai wanda suka zo suka yi aure. An yi aure amarya da ango. To da aka je tarewa, ran daren tarewa ango ya je zai tare, sai ya ji gaban mace kamar an sa ƙarfi.
Subhanallah.
Sai ya ɗauka cewa to ai kawai dai dama ai shi aure dama haka yake. Amma dai ya yi ƙoƙari ya ƙoƙari sai ya dawo jina-jina. Gaban shi dai ya yayyanke.
Subhanallah.
Al'amari dai tarewa bai yiwu ba. Ya ce bari ya bari gobe ya jaraba. Ya je ɗan sassa magani, ya je ya ƙara jin ciwo. Sai da aka yi kwana 3. To Allah ma ya sa aure ne ma na zumunci. Inda a ce aure ne na nesa tayi da auren ya watse. Ya ce kai, ni fa ban gane wannan ba. Za a je asibiti a waye waye waye. Mama yarinya ta ce ku zo mu je wajen Malam Ibrahim. Suka zo suka sami suka gaya min, shikenan na mata ruƙaya da in ga ko akwai aljani a jikinta. Ni dai ban ga wani aljani ba, babu alaman shi. Amma kuma ga matsala ana fuskanta. Na ce to shikenan, wannan gaskiya ina ganin irin ajiya suka yi mata a jiki, su kuma sun tafi sun batta. Irin wannan ajiyan in suka yi ajiyan daman ana za su tafi ne, zai dai za a rinka zuwa ana waiwayowa.
Tafiya suke yi.
Yawa a ga ajiyan na nan ko baya nan, in bai nan sai a ƙara dawowa da shi. To cikin yardar Allah sai na ba su sana, sana kawai na ba su, ban ba su komai ba.
Sana maki.
Sana maki kawai na ba su. Wallahi da ta je tana sha sai ta rinka fitsari, yashi suna zubowa ta gabanta.
Yashi.
Yashi. To yanzu dai an ma samu ɗa. Ina ganin an samu ɗa ɗaya yanzu, ina ganin ma ta ma ana neman na biyu yanzu.
Allahu Akbar.
To kaga sana maki amfanin shi ya wuce yanda ake tsammani, magani ne.
To shi garin ya ake shan garin shi?
Yau wato in aka samu garin ga wanda ga somin ga wanda yake bai taɓa amfani da shi ba, farkon amfani sai ya ɗauki ƙaramin cokali teaspoon ɗaya sai ya sa a ruwan zafi kamar ruwan Lipton ko ruwan zafi ko koko Ko kunu ko yogurt ko fura, sai ya kada sai ya sha.
Farkon amfani.
Yawwa, in mutum na so ya rigakafi ne.
So nawa zai sha?
A so ɗaya. In aka sha yanzu, in ka sha sana maki ai kar ka ƙara waiwayan shi, sai ka bashi kaman sati ɗaya haka ko wasu kwanaki. Eh, saboda in ka ce zaka sha shi akai akai, to zai maka yawa, zai sa ka ta gudawa, ka ta gudawa, kuma har gudawan ya zo ya fi ƙarfin ka. To amma in dai zaka dan sha shi dai kamar yadda muka faɗi ɗin nan, to zaka ta shiga bayi kuma ba za ka yi ba, zai dai cleansing ɗinka, za ka kana ta shiga, kana ta shiga. In ma mutum na da constipation ne, cunkushewan ciki, zai mishi magani. Eh, to kaga so ɗaya a sati ya yi daidai.
To tun da gari ne, za a iya yin turare da shi?
Hayaki?
Hayaki.
Eh, ai wato duk wani magani da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, eh, duk yanda ka juya shi ka sarrafa shi, tunda ana sarrafa magani ta hanyar hayaki. Eh, duk da dai cewa za mu yi cautioning masu magani da ma marasa lafiyan, ba kowa ba ne za ka mishi hayaki. Akwai wanda yana da allergy, akwai wanda baya son, da zaran hayaki ya shiga hancin shi zai fara mura, wani asma din shi zai tashi, sauransu. To yana da kyau duk a lura da wannan. Amma duk wani abin da ka sani, in dai Annabi ya ba da labarin shi, to kanshin shi ko hamaminsa, to aljani ko wani mugun abu baya san shi. In dai Annabi ne ya faɗi ya ce a amfani da shi, albarkan maganar Manzon Allah akan shi, To wannan abin zai zama yana iya maganin, kamar yadda Annabin ya ce maganin komai ne, to maganin komai ɗin ne.
Sallallahu alaihi.
Inda mutum zai zo, misali yanzu zan ba mu wani lakani, inda za a zo ana taima mutum magani bai warke ba, an mishi magani, an yi magani, an kuma an ba shi maganin da ya kamata, ko da na asibiti ne, bai warke ba, to zan ba da shawara a je a mishi amfani da sana na wata ɗaya.
Sana maki?
Eh, sana maki. In aka yi mishi amfani da sana ɗin, to in Allah da duk zai kawar da mawane abubuwan da suke hana wancan maganin aiki. Shi ma sana ɗin shi ma zai yi nashi maganin, sannan maganin da ake sha ɗin wancan ɗin, ko da na asibiti ne, in Allah da yanzu zai aiki.
Masha Allah.
Ni na jarraba wannan da yawa sosai. Akwai waɗanda za su zo su ce, "Malam, mun yi kaza ma kaza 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 kaza," sai mu fara ɗora su akan sana. In aka ɗora su akan sana, sai a zo kuma a zo a yi magani, to wallahi cikin yardan Allah sai ya ga ciwon kamar an yi ruwan ɗauki. So sana magani ne.
Wasu sun ce ana yin Lipton na shayi da shi.
Eh, akan zuba shi a tea bag. Eh, zai zama cewa kaga yanzu kamar Turawa su da ke sun ci gaba da Chinese, mu ma a nan mun fara samun ci gaba a nan wajen ta hanyar ilimin production da kuma branding da packaging. Yanzu mun samu waɗanda za ga suna mana tea bags na magunguna. Eh, magani ne amma an yi shi kamar Lipton, sai dai kawai ka tsima shi, za a ga yanzu har na zogale ma ana yi. Eh, to su kamar Turawa, kana zuwa pharmacy za ga tea bag na sana. Yawa, maimakon ka rinka zubawa wani a gargajiyance, sai dai kawai ka ɗauka kamar shayi, shine suke cin shi infusion, sai dai a tsima shi, in ya tsumu sai a sha. Eh, kuma zai ba da fa'idar da magani kamar yadda wancan din zai yi.
Masha Allah.
To kaga duk ana yin haka. Eh, to nan gaba na san wasu ma za a zo a yi capsules ɗinsa, za a yi abubuwa daban-daban nashi.
Na'am. To akan makallahu, akwai zogale da ka ambata shi, yaya ake sarrafa shi ko maganin me yake?
Eh, ai shi zogale shi ma yana daga cikin cure all herb, superfood ne, babban abinci ne. In muka ce superfood, shine abinci da ke iya aiki irin na magani, wani ma ya mafi maganin aiki. Shine superfood, irin su spirulina, irin su cordyceps, irin su kurkum, waɗannan superfoods ne. Yawa, duka waɗannan akwai su da yawa, kuma da yawa duk muna amfani da su, amma duk ba mu sani ba. Suna nan cikin abincinmu, suna nan a kicin ɗinmu, suna nan a gonakinmu, amma ba mu san superfoods ba ne, irin su gwandan daji da sauransu.
Magani a gonan yaro.
Da yawa, da magani a gonan yaro amma bai sani ba. Yawa, irin su gwandan daji duka superfoods ne waɗannan, wanda mutane da yawa zaka ji suna ba da labaran Wasu gagararrun cututtuka da suka yi, amma sai ka ji irin waɗannan abin suka yi suka warke.
Mm.
Eh, to kaga shi zogale ana iya amfani da wannan ɗin shi, ganyensa.
Na'am.
Eh, ana iya tafasa shi a sha ruwan.
Na'am.
Eh, shi ma ruwan cleanser ne, yana cleansing jikin mutum.
Mm.
Sannan kuma ana iya samun ganyen a busar da shi, sai a da shi gari kamar shayi a rinka sha.
Na'am. Mhm.
Yauwa, to za ka samu ma har yanzu har fate ana yi da shi, ana kuma yin miya da ita zogalen.
Mm.
Sai dai addu'an mu Allah sa ba a destroying kayayyakin da ke cikin zogalen kafin a dafa. Dan shi kan shi dafa zogalen ko dafa magani a matsayin abinci dole ne sai an koyar da kai.
Mm. Mm. Na'am.
Eh, akwai mutane da yawa sukan dafa magani har maganin ya zama ma babu maganin, ya riga ya an babbake shi ya mutu.
Sun babbake shi.
Kaga zogale yana da dukkan nau'in multivitamin da ka sani, duka vitamin da ka sani da mineral. Don haka shi zogale multivitamin and minerals ne. Akwai minerals da yawa wanda su ne suna daga cikin abin da suke inganta lafiyar mutum.
Na'am.
Eh, wanda rashin su a jiki zai iya kawo matsala.
Mm.
To zogale duk yana da su, ba abin da bai da shi.
Ikon.
Spirulina yana da komai, hadda abin da ba a samu sai a nonon uwa,
Mm. Ikon.
wanda rabanka da wannan tun kafin a yaye ka. To a cikin spirulina zaka samu.
Gaskiya. Allah.
Shine gansai, in ji wani basakwace da ke gaya musu sunan shi gansai da sakwatanci, eh, gansai.
To da Sakkwatanci.
To kaga akwai waɗannan. To amma ko ba komai, ita sana manzan Allah da ya magana kawai ya ce magani ne, to ya isa magana kawai magani ne, ba tare ma da ko me aka ce mana sana yayi na magani ba za mu yi mamaki ba.
Mm.
Saboda manzan Allah yana da wani irin mu'jiza. Idan fa manzan Allah ya magana fa, shi manzan Allah ko cewa ya fada Allah haka ne fa.
Ha.
Da ya kalli Anas bin Malik ya ce watakila kai fa rayuwa za ta yi tsawo da kai. Haka kawai ya gaya mishi, watakila za ka yi tsawon rayuwa kuma za ka yi arziki. Kuma hakan ya zo ya faru. An ce sai da shekara 110 ya mutu,
Allahu Akbar.
kuma sai da ya samu dabinan shi yana kawowa duk shekara sau biyu.
Mm.
Ya zama ya haifi 'ya'ya da yawa, ya samu zuri'a da yawa. To idan manzon Allah ya furta magana, in annabi ya furta abu, to maganan nan kawai malam kawai ka bar shi haka, musamman magani. Misali da mu ɗauki hulba.
Mm. To shi kafin mu je hulban, shi zogalen yanzu ya yake da ruwan shi?
Eh, ruwan shi ana sha ne, ana shan ruwa ne a
Maganin me yake?
Kamar multivite ne. Ma'ana in muka ce multivitamin, wani irin sinadari ne wanda zai baka duk wani vitamin da jikinka yake buƙata. Su kuma vitamin ɗin nan su ne building blocks na cikin jikin mutum, wanda idan akwai deficiency na wani vitamin, misali idan akwai deficiency, akwai ƙarancin vitamin A, shine mutum zai rinka ciwon ido.
Mm. Mm. Na'am.
Yawwa, idan akwai ƙarancin vitamin D mutum da vitamin E da vitamin C, mutum za ga yana samun matsala na skin, fatan shi na lalacewa da sauran, yana yakunewa, yana yamutsewa.
Mm. Na'am. Na'am.
Shi za ga hatta wani man shafawa sai ya ce, sai ka ji an ce ai akwai vitamin E a ciki, saboda mutane su yi ƙoƙari su saya.
Eh. Eh.
To shi duk waɗannan abubuwan, to waɗannan duk abubuwan nan na jikin namu, vitamins ɗin nan suna tafiyar da su. Misali vitamin C, vitamin C yana da alaƙa da garkuwar jikinmu. Waɗannan dakaru sojoji da Allah ya ajiye a jikinmu waɗanda aikinsu yaƙi da rashin lafiya.
Na'am.
Yadda Allah ya mana lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Allah ya ajiye mana mala'iku gaba da gare mu, baya gare mu, suna kare mu da izinin Allah.
Mm.
Duk wani mumini yana tare da mala'iku. Akwai mala'iku da Allah ya ajiye mana, spiritual immune system ɗinmu, wanda in ka haɗa da addu'a kuma sai su ƙaru.
Mm.
Addu'o'inka sai su ƙara musu ƙarfi, sai ka samu.
To ɗazu malam ya ce ana babbake zogale har ya zo ya zamana ba zai yi amfanin da ake buƙata ba.
Eh,
Ya ya kamata a dafa shi?
eh, eh, ana dafa shi ne kamar half done, sama sama, a yi simmering ɗin shi, ko kuma in son samu ne in aka ɗibe shi sai a jiƙa shi, ko kuma kawai a yi garinsa.
To. Na'am.
In aka yi garin shi kawai a zuba shi a cikin ruwan zafi.
Na'am.
In aka zuba a ruwan zafin, Ko ruwan ɗumi, sai a samu sai a tace, sai a sha ruwan. To wanda ya haka zai fi samun fa'ida fiye da wanda ya tafarfasa shi.
Masha Allah.
Eh, shi ma wanda ya tafasa din, ba mun ce wai gaba ɗaya komai zai tafi ba, akwai dai abin da zai saura, akwai abin da zai rage. Eh, akwai abin da zai ragu kuma wanda zai amfana, amma dai an taɓa abubuwa da yawa wanda Allah kaɗai san percentage da ya tafi. Ta hanyar zafi.
To malam yana so ya magana akan hulba.
Hulba, eh, kaga hulba, shi hulba manzon Allah sallallahu ya magana kan shi.
Sallallahu alaihi
Yawwa, sanda Sa'ad bin Abi Waqas bai da lafiya, manzon Allah ya je ya gaishe shi. To shi manzon Allah da yake shi Allah yana sanar da shi abubuwa, da ya shafi ƙirjin shi sai ce maf'ud, ai ciwon zuciya ke damun shi. Sai manzon Allah ya recommending wani likita, ya ce a je wurin likita wani kuma a ce ba shi hulba.
Ya ba shi hulba.
Hulba, eh.
In ji manzon Allah.
In ji manzon Allah. To don haka nan mu a wurin mu hulba maganin ciwon zuciya.
Tabbas.
Eh, akwai wata mata da na bata hulba, wallahi ban ɗauka a ranar ma za ta kwana ba a ranar, ciwon zuciya. Dan ko da na ga wayan ɗanta ya bugo min waya da safe, gaba na faɗuwa yi, na ɗauka zai ce min ta mutu. Amma wala hulba aka bata, tana shan hulba sai ta ji kamar an ɗauki mata wannan ciwon gaba ɗaya.
Na zuciya.
Na zuciya.
Shi me hulba shi?
Eh.
Ya gari ne ko ruwa ne?
A asalin shi wasu ƙwayoyin, asalin shi wasu ƙwayoyi ne haka. Kuma gashi bai da wahalan shukawa kuma bai da wahalan fitowa. Inda zaka dan samu dan ƙwayoyin ka dan shuka wani wuri, za ka nan da nan ya fito. To shi daga cikin abin da aka fi amfani da shi, an fi amfani da shi wurin baiwa mace mai shayarwa, wanda nono ya ƙi zuwa. To ana bata yanzu yanzu
Nonon zai zo.
Kuma gaskiya magani ne da ake amfani da shi wurin gyaran jiki, musamman gyaran jiki irin na mace. Yana gyara jikinsu sosai, gaɓoɓinsu kamar nonuwarsu da sauransu yana gyarawa.
In suna sha ko in suna shafa?
Eh, ana sha ana shafawa, da yake ana yin man shi.
Ana yin man shi.
Eh, ana fidda man shi.
Ok, man shi sai su dinga shafa a jikinsu.
Eh, ana shafawa a jikin shi. Shi ma man za a iya sha kuma za a iya shafawa. Eh, za a iya sha kuma za a iya shafawa.
Sannan kuma wanda yake fama da lalurar zuciya zai iya sha.
Yana da tasiri, banda ma nan yana da tasiri akan ciwon suga. Shi hulba tana da tasiri, ita ce muna kiranta da turanci fenugreek.
Da turanci da
Fenugreek, eh, fenugreek. Eh, in ma ka je yanzu, in ka je manya-manyan supermarket, za a ganta ana sai da tea bag ɗinta.
Masha.
So da haka in kaga an sa fenugreek, to sai ka san hulba ne. In kaga an sa chamomile tea, ka san albabunaj ne, shi ma magani ne. Islamic medicine ne, magani ne mai ƙarfin gaske, magani ne wanda har hauka ana magani da shi.
Masha Allah.
Yana maganin hauka, yana maganin anxiety. Yanzu anxiety ya mutane yawa, ciwon damuwa, ciwon damuwa. Yanzu sai kawai ga mutum kawai an ce maka kawai ai sai ya sha magani zai iya bacci.
Wallahi.
Ko kuma in bai sha maganin nan ba an rinka bala'i da shi. Wallahi akwai irin su wannan ciwon schizophrenia.
Yanzu ya addabi kowa.
Eh, duka cututtuka ne wanda da albabunaj ana amfani da shi. Malaman musulunci tuntun suka gaya mana, dama mu muna amfani da shi wurin maganin aljanu da sihiri. Dan shi sihiri ko ɓargo ya shiga, in Allah ya da in kana shan albabunaj to zai fita. Amma ana son mutum ya rinka shan shi, ya rinka shan ruwa sosai saboda ya bi jiki. Amma yana sa bacci. Wanda baya iya bacci da daddare, yana yawan damuwa, rai na yawan ɓaci, ya rinka shan albabunaj. Mace da take da hormonal imbalance, ka san mata in suka kai menopause, na san a wancan ma akwai tambaya da aka yi mana, wataƙila maybe za mu To babu magani kamar albabunaj, yana daidaita hormones ɗin mace.
Menopause.
Sannan kuma magani ne na infection. Ana zama mace takan zauna a cikin shi ta rinka sitbat, cututtuka da yawa yana maganin shi da makamantansu. To kaga, to da yawa za mu je za mu ga a wannan a supermarket za mu ga chamomile tea, ba mu san menene ba. Za mu ga fennel tea. Fennel tea shine shammar. Shayin shammar kenan.
A ƙasashen Laraba za a ga duk akwai, duk gasu nan, in ka je majalisar shayi, duk gasu nan, sai duk wanda kake so kawai sai a maka.
Suna sosai. Gaskiya ne.
Yawa, to kaga duk magunguna ne wannan. Yawa, su cinnamon ɗin nan ana abinci da shi, amma shine kirfa. Kirfa ɗin nan magani ne, kuma yana maganin aljanu. Yana maganin aljanu, yana maganin asiri, sannan yana maganin diabetes a cikin jikin mutum, yana daidaita shuga ɗin jikin mutum.
Na'am. Masha Allah.
Sannan magani ne kamar mata da suke da frigid, akwai macen da ake ce mata frigid, burudatul jinsiya, mace ce sai ta zama bata da sha'awa, ba ta sha'awar ɗa namiji kwata-kwata. Ni sun sha kawo mun, sai mace ta zo, "Malam, tun da aka yi aure ni wallahi ban san." Maybe zaka kai ma kana jin irin waɗannan tambayoyi.
Sosai sosai.
Yawa, to shine tura suna cewa wannan matan she is frigid.
Na'am.
Akwai dalilai da suke kawo frigidity, wannan ciwon.
Na'am.
To amma dai ta ɓangaren magani akwai psychological one, akwai physiological one, akwai emotional ma.
Na'am.
Wata kawai stress ne ke damunta, wata ta samu trauma. Akwai wanda tun tana karama ce, ashe babanta ba turawa ne, kasan ba su da hankali, sai babanta ya raping ɗinta tana shekara 5, sai ta girma da wannan abin, sai ta samu trauma, ta manta da incidents ɗin, amma subconscious mind ɗinta ya yi recording, ya ajiye, kuma ya affecting sha'awarta, sai ya zama kawai ba ta son duk wani ɗa namiji.
Subhanallah. Saboda wancan abin da ya faru a baya.
Sai yawa, to da miji ya ga matan shi ba ta son wannan rayuwa, sai ya ce to mu je wajen professional. Aka je wajen, aka je aka samu wani hypnotherapist,
Na'am.
masu yin hypnosis. Shi ma wani irin aiki ne, za a gan shi kamar ruƙiya, amma ba ruƙiya ba ne ba.
Na'am.
Sai aka mata hypnosis, shi ne za a bugar da ita, magana kawai za a yi, sai mutum akwai kalmomin da zai faɗi, sai ya sanya mara lafiyar nashi cikin bacci mai tsanani, amma duk abin da ya faɗi tana ji.
Yana ji.
Sai ya mai da rayuwarta kamar tape, ya rinka ruwa ne, ya rinka ruwa ne, har aka ji tana shekara 5. A lokacin sai ta rinka ba da labarin abin da ya same ta, ta rinka ba da labarin abin da ya same ta. Shi kuma ya bi hanya na ƙwarewa, sai ya warware mata waɗannan abubuwan, shikenan sai ta warke. Shi suke ce mashi hypnosis.
Ikon Allah.
Ana hypnosis a asibiti, malaman psychiatrist, psychologist sun san shi.
To yanzu ita wacce take da matsalar
Hypnosis. Frigidity, sha'awa.
rashin sha'awa ko ƙarancin sha'awa, ya za ta sarrafa hulban ya mata amfani?
E, a wannan to cinnamon.
Cinnamon.
Banda ba shi kaɗai ba ne ba. Za ta iya haɗa, kaga za ta iya haɗa shayin hulba. Ta sa hulba, ta sanya albabunaj, shine chamomile.
Na'am.
Kaga na biyu kenan ko? Sannan ta sanya wannan yansun, shine aniseeds. Aniseeds in ka je za ga tea bag ɗin shi an sa aniseed.
Na'am.
To in ta samu waɗannan guda uku, sai ta ƙara da kirfa. Shi kirfa ɗin shine cinnamon.
Na'am.
In an tauna shi, asalin shi itace ne haka kaman ɓawo. In ka tauna shi zaka gina da zaƙi, amma yana da yaji. Ga zafi, ga zaƙi, ga yaji.
Na'am.
To sai a yi su kaman shayi, sai mace ta rinƙa sha. To in Allah da sha'awanta zai dawo, ko shedanu suka riƙe shi.
Na'am.
Akwai wanda shedanu ne suke riƙe mata sha'awa. Akwai wanda kuma trauma ne. Akwai wanda cutar sanyi ne.
Na'am.
Sanyi ne ya mata yawa a jiki ya sababa mata. Akwai wanda kuma jijiyoyi ne da suke kai saƙo, neurons, zuwa ƙwaƙwalwa, su ne a daƙile, su suka sababa wannan. To koma wani iri ne, sai a bata wannan, sai ta rinƙa sha. In Allah ya yarda za ga wannan za ta dawo daidai.
To a tambaya ta ƙarshe kafin mu buɗe layi, idan zan ci za mu buɗe layi a kan lokaci.
Haka ne.
Abin da ya shafi kuka.
Kuka uwar magunguna.
A taɓa kuka kaɗan, a taɓo kankana kaɗan, sannan sai mu buɗe layi.
To kuka baiwa Allah kenan.
Na'am.
Kuka ba irin baƙin jinin da ba ta yi ba a ƙasar Hausa.
Na'am.
Ko ƙira'a ne mutum bai iya ba, sai ya ce kuka ta ɓata mashi murya. To ai ko kuka ita ke gyara murya.
Na'am.
Wallahi. Inda mutum zai rinka shan kuka da zuma, To wallahi muryar shi za ta gyaru.
Kuka da zuma.
Zai zaƙin murya, zai zaƙin murya. Ko irin waɗannan yaran nan, yara da suka yi ciwon ƙyanda ta taɓa musu maƙogwaro, a rinƙa ba su kuka da zuma, za a ga ikon Allah. Sannan kuka, kamar yadda na faɗi wancan satin, magani ne.
Na'am.
Kusan babu ciwon da ba za a iya sarrafa kuka a yi magani da shi ba.
Masha Allah.
Akwai maganin sihiri da ake yi da kuka, wanda in aka yi shi, to in Allah ya da wallahi ba dai mutum ba, ba kuma aljani ba, dafa'i ne, tsari ne.
Da kuka ake
Da kuka ake yin shi. Shine in aka kada miyan kukan ya kullutu bakwai, kullum ka rinka cin wannan kullutun da kwana 3 ko kwana 7, to in Allah ya yarda sai dai yadda aka ganka a ƙyale ka yadda kake. Kuma ba maganan mutum, ba maganan aljani, sai dai Allah da ya yi ka.
Kullutu bakwai kamar yana?
Za a ga tana yin wasu kullutu kullutu ai.
In aka dafa ta.
Yawwa.
Ana cin abinci.
Yawwa. To in aka maka miyan kukan amma kullutu guda bakwai, kullum ka rinka cin wannan kullutun.
Kullum ka ci bakwai.
Eh, ka yi na kwana 7 ko kwana 3.
Sai ka haɗa shi da tuwon da aka haɗa kama ko shi kaɗai za ka
Eh, a'a, ka haɗa da abincin ka ci. To dafa'i ne. Sannan inda za a sama guba, ya zanto babu asibiti kusa, ba taimakon farko kusa, ya zanto iyalinka suna da zuma, ga kuka, a ɗauki zuma misali kamar cokali 5 ko cokali 6, a ɗauki kuka cokali 1 ko 2 a kwaɓa ma ka sha. To wannan zuman wannan guban ta lalace, ba za ta yi tasiri ba, ta lalace. Sannan ita kuka duk abin da ke cikin jikinta, duk abin da ka sani na jikinta magani ne. Haka in mutum yaro mafarki, yawan mafarki, yawan koke-koke, yawan wane ne, ana ganin kamar mayu ko masu kamban baka ko waye sun dame shi, a samu tsakin kuka a tankaɗe tsakin a turara mishi. To in Allah ya yarda ko wane ne sai ya ƙyale wannan yaron, kuma zai yi baccin shi lafiya lau, duk ba zai samu waɗannan matsalolin ba. Ita dai wannan kuka ne.
Ikon Allah.
Ai dalilin da yasa ake ce mata menene kuka wane ne na aljanu? Ai su ma kansu aljanun ai neman albarka suke yi, ai albarka ya kai su.
Na'am.
Har wasu a cikinsu akwai wanda ma suka yi guluwi ma kusan bauta mata suke yi. Mashekaran aljanu ake ce mata ko?
Eh, haka.
To kuka su kansu aljanun da ake ganin suna da alaka da kuka, kamar mu ne yanzu ai ba za mu je kowane wuri mu je mai gida ba, za mu je inda za mu samu albarkan wurin ne. Misali ka je daji ka je kai gida, za ka je ne inda akwai kasuwa, akwai rafi, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza.
Sosai.
To akwai itatuwa irin su kuka, irin su tsamiya, irin su tumfafiya da ake cewa mashekaran aljanu. To su ma kansu tana da wasu asararu ne, akwai sirrika da suke da su, wanda abin da zai sa ka ga aljani ya je wuri, kai ka san wannan wurin, wannan a ba ƙaramin dalili Yanzu kamar shammar, shammar ɗin nan, maciji in ya ga shammar, in yana ciwon ido, sai ya je ya rinka goga idon shi da ganyen shammar.
Ba ƙarami ba ne sosai.
Sai masu magani suka gano cewa to shammar yana iya maganin ciwon ido.
Allahu.
Kuma in yi hakan sai ya warke. Kaga wannan ba kowa ba ne zai sani, sai gardawa da suke amfani da ko makiyaya wanda suke amfani mu'amala da dabbobi, su suke gane irin wannan abu.
Gaskiya ne akan makalla.
Allah ya sa mu dace.
To amina. Jama'a masu kallon mu da sauran mu, shirin majalisar malamai ne yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio da ke nan cikin garin Kaduna. Muna kuma tare ne da malamin namu, Malam Ibrahim Babakara, wanda aka fi sani da Malam Ibrahim Sufi, wanda yake karkare mana zama na biyu akan abin da ya shafi tasirin tsirrai ga halittar ɗan adam. Yanzu lokaci ya yi da za mu bar mai kallo da kuma saurare mu ba shi dama don ya bugo ya tambayoyi akan abin da malam ya karantar da mu. Idan ka kasance tare da mu a makon da ya wuce, sannan kuma yau ma muna tare da kai, to za ka iya yin tambaya akan abin da ya shafi Karatun yau ko kuma abin da ya shafi karatun makon da ya wuce. Sannan akwai tambayoyin da muka ajiye su na makon da ya wuce, insha Allah ta'ala za mu karanta su don masu tambayoyin su ji, al'umma su ji, sannan mu ba malam damar ba da amsa gwargwadon fahimta. A lambobin da za a yi amfani da su wajen kiran mu su ne 08133231953 da kuma 08132626360. Sai lambar da muke ba 'yan wajen garin Kaduna ita ce 08023637262. Wannan ita ce lambar da waɗanda suke biye da mu a sauran jihohin da ba Kaduna ba za su iya yin amfani da ita, wato 08023637262. Da fatan za a yi tambayoyi masu ma'ana. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam malam, ina wuni malam.
Lafiya lau, wa ke magana?
Ana magana da Fatima Usman daga Barnawa.
To Fatima, mece ce tambayar ki?
Tambaya ta shi ne, na kai shekarun menopause, da ba na jin zafi kwata-kwata shi, amma daga shekara 2 zuwa 3 na fara jin zafi. Sai kuma kai na haka nan zan ji da safe yanzu kan yana mun zafi sosai.
To. To yanzu kina jin zafi shine matsalan ki.
Tambaya na kenan. Na?
Yanzu matsalan ki shine kina jin zafi yanzu, amma da ba kya jin zafi.
Ina jin zafi, eh, da ban jin zafi. Yanzu ko da ina kwanci haka a cikin AC fanka haka gani ina zufa sosai.
Ok, zafi na jiki kenan.
Eh, zafi na ji.
To insha Allah malam zai amsa.
Sai da Allah ina son full address ɗin malam da za a same shi.
To insha Allah.
Sai da fatan za ku tashi lafiya, na gode.
To insha Allah mun gode. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Assalamu alaikum mana.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina wuni malam.
Lafiya lau, wa ke magana?
Hajiya Rabi ce daga unguwar Mu'azu.
Hajiya Rabi, mece ce tambayar ki?
Yau satin da ya wuce na yi kamar da malam kuka magana da Allah malam.
Haka ne.
To ni ce na kira shi akan maganan larura ta.
Eh, za mu karanta tambayoyi.
Mun fara magana kuma na neme shi a waya ban samu ba.
Mece ce larurar ki?
Larura ne akan maganan ulcer.
Na'am?
Larura ne akan maganan ulcer.
To insha Allah malam zai amsa.
To na gode malam, Allah ya tsare.
To amin amin, mun gode ƙwarai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, amin.
Ta malam gida lafiya.
Ana gafarta malam, kana lafiya?
Lafiya lau, wa yake magana?
Sannu sannu malam, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri malam.
Amin amin, wa yake magana?
Wallahi malam, daga nan Sokoto nake kira ka, suna na Idris Mustapha.
To Malam Idris Mustapha daga Sokoto, mece ce tambayar ka?
Eh, daga Sokoto, wallahi malam ina fama da wani ciwon ciki ne wallahi malam. Na yi ta shan magunguna, na yi ta shan magunguna, amma wallahi kullum yanzu ko wani lokaci ko ruwa na sha sai cikin na ya kama ciwo. In na ci abinci sai cikin ya kama ciwo.
Subhanallah.
Wallahi malam, to abin ya dame ni, na rasa yadda zan yi wani malam, ko akwai taimakon da za a bani.
Subhanallah. To insha Allah.
Wallahi ciwon ciki yanzu maganar da nake maka haka ina kwanci cikin nawa yana ciwo wallahi.
Eh. Subhanallah, to Allah ya baka lafiya. Malam zai amsa maka insha Allah.
Amin. To malam, to malam, na gode, Allah ya saka da alheri.
To mun gode ƙwarai. Amin amin. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam Abdulrahman, barkanku da dare.
Barka da yawa, ke magana?
Kuna tare da Lawan Ladan Oda.
To Lawan Ladan, muna tare da kai, muna jin ka.
Malam, Allah saka da alkhairi.
Amin amin.
Tambayar da ke shigo in ce bayanin da nake so ya ɗan fito mana da shi, musamman na wannan wanda ya yi bayani akan za a iya ba masu taɓin hankali haka.
To.
Shi maganin ba wanda yake cewa ko da akwai wanda yake da ɗan taɓin hankali haka za a iya amfani da shi a ba su haka, kamar shi nake da buƙatar ya ƙara yi bayani akan wannan kalan maganin da ya bayani.
To insha Allah.
Sannan a ƙarshe rana ita ban saurari shirin ba, lamban waya a ƙarshe in an zo ƙarshe da Allah ya taimaka a bada lamban waya, da fatan malam zai koma gida lafiya. Lawan lafiyar uda.
To insha Allah muna godiya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Da wa muke magana?
Uba ne daga Wukari.
Uba daga Wukari.
Eh, daga Wukari.
To muna jin ka Uba.
Wato mata na ne ba lafiya.
To.
Yana yawan zafi.
To.
Eh, to mun rasa yayi ne abu kuma zafin nan ta ciki yake abin ba a waje ba.
Na'am.
To me yasa yi a ta samu sauƙin wannan ciwon?
Zafin ta ciki ne ba ta waje ba ko?
Eh, ta ciki yake damun ta.
To insha Allah.
Tashiwa tashiwa haka.
To malam zai amsa.
To na gode.
To mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, ina kana tare da Injiniya Muhammad Salihu Bello, ina kiran ka daga Tudun Wadaka.
To Injiniya Muhammad Fadil Bello, muna jin ka.
Yawa malam, ko ta yan uwana ne wallahi ta samu matsala. Ana jarraba dai na turawa, har yanzu ba a samu dacewa ba. Tana fama da ciwon kafa ne da ciwon baya. Da abin ya matsa mata. Eh, ni ba na ce ta nemi maganin da Hausa na abun nan menene ce ne Islamic medicine jarraba. So ina so malam yana gani wani abu zai kokarta mana wanda za mu yi amfani da shi don mu dan samu ko da dai tallafi don game da abin, don kafar ta ce na mata zaki da baya. Lokaci a kwance take, abin yana damun ta wallahi. Ne ce insha Allah zan yi amfani da wannan kafar don tambaya mata maybe za mu samu wani dan tallafi da magunguna da za mu iya gabatar mata mu samu sauƙi.
To insha Allah. Ya mun gode ƙwarai. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Faɗi mata ne daga Abuja.
Na'am Fatimatu daga Abuja, muna jinki.
Yawa, da Allah ina son malam ya ɗan ba mu shawara ne akan irin masu ciwon ƙoda ɗin nan.
Na'am.
Yawwa, ina da ƴar uwa tana ciwon ƙoda, wai ita tun farkon ta sai ta sati ba ta ma sha ruwa ba ne.
Subhanallah. Ba ta shan ruwa ne gaba ɗaya?
Sai ta sati ba ta sha ba, in ta tashi kuma ta sha kaɗan. To yanzu ciwon ƙoda ya kama ta haka ta ɗan fara kumburi haka.
Na'am. Na'am.
To so ina son malam da Allah ya ɗan ba mu shawara dan ba.
To insha Allah malam zai amsa miki.
Yawa, na yi tambaya last week ma.
Eh, za mu amsa na last week insha Allah.
To.
To mun gode, amin amin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka da aiki.
Barka dai, wa ke magana? Na'am. Na'am.
Haruna daga Angon wani
To Haruna, mece ce tambayar ka?
Tambaya na shi da Allah malam, ni jikina ɗan dama yana yawan ɗaukar zafi haka. Na gudu da wuta magani haka na kawai ina ɗan samun sauƙi a cikin na gaskiya fiye da shekara 5 wannan zafin jikin na damu na haka na wani zafi kuma ba zazzaɓi ba. Shi ne nake so in miƙa masa zuwa na wannan abu ya kamata za don na ma wuce shekara 7 gaskiya ban magani.
To malam zai amsa maka insha Allah, Malam Haruna.
Yawwa, to a tashi lafiya.
To Allah ya sa. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Malam, barka da dare.
Barka dai, wa ke magana?
Tana magana da Alhaji Abdulrahman Rubadiya, jihar Kaduna, ƙaramar hukumar Soba.
Alhaji Abdulrahman daga Katsina, na'am.
Daga Kaduna.
Daga Kaduna.
Kaduna.
To muna jin ka Alhaji Abdulrahman.
Yawwa, ina kallo akan wannan bayanai na magani ya ma ɗaki daga kan nan zuma.
Na'am.
To da Allah, a wannan bayan da ka gama bayanin zuma, wancan maganin ne a ina ake samun wannan magani bayan da kuma
Sana maki, sana maki kenan.
Yawa, salamaki, salamaki. To a ina mutum zai iya samun salamaki mara?
Eh, malam zai amsa maka.
To.
Zai gaya maka insha Allah. To mun gode ƙwarai, yawa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, da wa muke magana?
Kuna magana da Dawud ne daga jihar Plateau.
Dawud?
Eh, daga cikin garin Jos.
To Dawud, muna jin ka daga Plateau.
Ina neman wani, ina tambaya ne game da ina da iyali na.
Na'am.
Yawwa, tana da duk lokacin da aka yi zaman, aka yi kwanciyar aure, jima'i, to sai ciki ya rinka ciwo. Ta sai an kwana 3 tana ciwon ciki, inda har za a sami za a yi kwana 3. To shi ne nake nan tun da gashi ina ta sauraron ku. Nake neman ya za a yi, ya Allah ya taimaka mana da yadda za mu yi wannan a samu sauƙin wannan abu.
To insha Allah malam zai amsa. Malam zai amsa insha Allah.
To Allah ya saka da.
Amin amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Da muke magana?
Ya kana gwamnati da Muhammad ne.
To Muhammad, muna jin ka.
Yawa, ba akwai wani supplement da aka bamu mu haɗa shi, yana ce yana tasiri ga ciwon ido, da tafannuwa da albasa da cucumber da karas, sannan da kanumfari. So aka haɗa, za a yi niƙa shi, a yi blending ɗin shi, sannan a ringa sai shan ruwan, ana shan ruwan. Ya tasirin shi yake? Don na ce ban tambaye malam ko akwai tasiri don masu matsalar ciwon.
To malam zai amsa insha Allah.
Matsalar ido ba.
Eh, malam zai amsa insha Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum assalam.
Na'am, da muke magana?
Da barkan ku da ƙoƙari.
Barka dai.
Allah ya saka mana alkhairi, da launa ce, Allah ya saka mana alkhairi, Allah ya saka mana shi albarka.
Amin amin.
Suna na Alhaji Allah amfani daga hayan banki aikin kawo Kaduna, Najeriya.
To Alhaji Amfani, muna tare da kai.
Har ma za ta mana tambaya nan game da mai irin tsananin ciwon kanna haka na fari ɗaya.
Na'am.
Kuma da irin wannan shi kuma ana samun magani a wurin hukum, ne maganin shi?
To insha Allah malam zai amsa.
Na gode, Allah ta'ala mana gida lafiya daga Alhaji Bello Amfani.
Amin amin. Kar maka bari mu tsaya haka.
Eh, gaskiya kar mu ɗauka da yawa ya fi ƙarfin mu.
To tambayoyin da muke da suna makon da ya wuce, mun amsa ɗaya daga ka amsa ɗaya daga ciki.
Eh, haka.
Tambayar injiniya Muhammad Bello. So sai tambayar Ibrahim da yake magana akan cewa malam ya yi magana akan zogale.
Eh, zogale.
Za a iya shan ruwan, za kuma a iya dafawa, sai yake tambayar cewa wanne ne yafi idan mutum na da larurar da ke damunsa.
Eh, za a iya shan ruwan.
A sha ɗin koko a dafa ne zai fi tasiri wajen
A sha ɗin, gaskiya a sha ya fi akan dafawa.
Sha ruwan.
Eh, zai fi tasiri kuma zai fi amfani.
Na'am.
Yes.
To Allah ya saka alkhairi.
Insha Allah. Na'am.
Sai Hajiya a Fatimatu Umar daga jihar Kano da take son lambar malam, kamar ka ba da yin makon da ya wuce ko?
Eh, wancan makon na bayar.
Yau sai Ummi Ibrahim daga Kaduna da take maganar tana neman malam ya sata a cikin addu'a, Allah ya bata miji na gari.
Insha Allah, Allah zai bata.
To alhamdulillah. Sai injiniya Dan Juma da yake magana akan shi zogalen nan za a dafa shi ne ko kuwa a'a za a daka ne a riƙa sa shi a ruwa da zuma a sha, ko kuwa za a yi da shi?
Gaskiya a daka a rinka dan sa shi a ruwa ana sha, za a fi ganin fa'idar shi da amfanin shi.
Na'am.
Eh, insha Allah.
To maman Momi daga Abuja ta ce mutumin da yake fama da hawan jini, waɗanne irin itatuwa ne ko tsirrai zai amfani da su waɗanda za su taimaka mishi?
To ya mai hawan jini a samu tafannuwa, sannan a samu ararrabi, sannan a samu wannan zoɓo, ya zama yawansu ya yi daidai.
Na'am.
Sai a rinka ya ɗiba kaman teaspoon ɗaya ana kaɗawa a ruwa ana sha, ruwan zafi, sabahan wa masa'an.
Na'am. Safe da yamma ke.
Safe da yamma, eh. Haka na har wala yau za a iya amfani da goruba.
Eh, shi ma yana da kyau sosai wurin saukar da hawan jini. Insha Allah.
Shi goruban ya za a yi da shi?
Shi ma tea ɗin shi za a rinka yi. In aka ɗan ɓamɓare shi, a yi garin shi, sai a rinka ɗiba kamar cokali ɗaya da safe, cokali ɗaya da yamma. Ana shan shi. Eh.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Fatimatu daga Abuja ita ta yi magana ne akan menopause.
Eh, menopause.
Mutanen da suka kai wannan shekaru, me ya kamata su yi amfani da shi cikin tsirran da malam ya magana a kai?
shekaru, Yauwa, to kaga Yauwa, shi ne magana na farko, ta samu albabunaj.
taimaka musu.
Albabunaj, ta samu shine chamomile da Turanci. Ta samu yansin, shine aniseeds da Turanci. Sannan ta samu cinnamon, shine kirfa da Larabci. Kirfa. Yawwa, in ta samu wannan, babu laifi za ta iya karawa da habbatus sauda, sai ta haɗa su, ta yi garinsu, sai ta rinka yin shayi da su, ko ta sha a tea, ko ta sha shi a wani abin sha, ko kunu ko wani abu.
Kamar suna?
Eh, za ta iya sha sau biyu a rana.
Na safe da yamma kenan?
Eh, ƙwarai. Dan na san akwai wata mata da na sani, ba ma baturiya ce, lokacin shekarar ta 53, yar Amerika, na bata wannan tsarin. To al'adanta ma gaba ɗaya ɗauke, amma da ta fara sha ba a yi sati ba sai al'adanta ya dawo.
Masha Allah.
Wallahi, to kaga ya fara daidaita mata abubuwan kenan, ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah, sai Hasiya daga Kano da ce tambaya ita ma makon da ya wuce. Ta ce akwai ɗan uwanta da yake fama da larurar prostate.
Eh, prostate.
To me malam zai ba shi shawaran ya hada wajen magungunan da za su taimaka masa?
Gaskiya ne. To kaga prostate shine muka yi magana, yana daga cikin mafi yawan kansa na namiji. Prostatitis idan ya riga ya nisa, yakan fara wani lokaci prostate enlargement. Shi mafitsarin sai ya yi girma. Akwai wani dan bututu daga can ciki cikin maran mutum, shine yake kumbura. Eh, to wani za a ga yana yawan fitsari, wani ma fitsarin ma kuma sai ya rinka samun urine retention, fitsarin bai fita yadda ya kamata. Eh, duka dai sai likita ya duba zai iya tabbatar da cewa ga abin da yake damun mutum. Eh, to kaga shi akwai magunguna da za a yi amfani da shi wurin magance matsalar prostatitis. Na farko zan ba da shawarwari mai irin wannan matsalar ya samu green tea, shayul akhdar. Green tea mai kyau ya ringa amfani da shi. Yawa, sannan na biyu, mai irin wannan matsalar ya rinka samun habbatus sauda. Yawa, mai kyau yana sha. Shi ma yana da tasiri sosai wurin magance matsaloli na prostate. Yawa, sannan na uku, a samu ruwan khal tuffa. Shine vinegar, apple cider vinegar, shi ya fi kyau. Kala-kala ne, amma apple cider vinegar shi ya fi kyau. To in aka same shi, a rinka samun ruwansa cokali ɗaya, sai mutum ya rinka sha tare da cin kowane abinci. Yawwa, sannan akwai wani antibiotic da mutum zai iya haɗawa, saboda wani lokaci irin wannan abin yakan zama infection ne. To waɗannan abubuwan ba lallai su yi maganin infection ɗin ba kawai kai tsaye, sai dai su tada garkuwan jiki, su tada functions, ayyukan wannan gaba ɗin. To amma mutum za ka iya haɗa, ka samu zuma mai kyau, sai ka samu tafannuwa da albasa. In zai yi ka haɗa su gaba ɗaya. In kuma akwai takuruwa, sai ka sa tafannuwa ita kaɗai da albasa. Yawa, ya ji sosai. Yawa, in zai yiwu ka ɗan samu jub da ƙasa ɗan kaɗan.
A sami ne?
Jub da ƙasa. Eh, ko kuma ka samu tsamiyar ƙasa, maɗacin ƙasa ɗan kaɗan, ɗan kaɗan, sai mutum ya haɗa a cikin wannan zuman sai ya rinka sha. To in Allah ya da zai samu magani ne, yana maganin infection kowane iri a jikin mutum. Eh, insha
Zai taimaka ma shi issue matsala ta prostate.
Prostate, eh, haka ne.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Malam Muhammadu Sani daga jihar Borno ya ce ko malam zai iya taimaka masa da Wani abin da itaciya ko tsirrai da zai amfani da shi saboda yana da matsala ta asma.
Asma, ok. To shi maganin asma, a nemi marke, a nemi kimba, a nemi tafannuwa, sannan a nemi wannan ruɓatari. Ruɓatari wani magani ne, ganye ne haka zaka gan shi, amma zaka jina da ɗan tsamu tsami haka kamar tsamin lemun tsami. So sai a tafasa, ana iya haɗa su ɗaya a tafasa, sai a ɗan sa jakkanwa 'yar kaɗan. To sai mutum ya rinka shan wannan ruwan. Akwai wani magani da mu muka yi mashi suna, to kuma sunan sai ya bi shi, muna ce mashi irka, amma asalin shi ba wai sunan shi irka ba, mu kai muka sa mashi irka. Asalin shi mint ne, mint ne asalin shi, sinadari ne na mint wanda ake fiddo shi daga cikin itatuwa irin su eucalyptus, irin su peppermint, irin su spearmint, irin su mountains mint, irin su sage. Akwai itatuwa da kaman guda 13, daga nan ne ake tatso wannan sinadarin. To shi wannan sinadarin ana sa shi a magunguna irin na tari da makamantansu. To mu mukan so shi, akwai inda muke samu mu so shi, ban san ko a can inda suke su ma ana samun shi ba. To inda za a samu wannan irka din, sai a dan hada da shi wannan tafasar da za a yi, sai mutum ya riƙa shan wannan ruwan. In Allah da in ko asma, kowane irin asma ne, in Allah da ka bashi wata ɗaya zai warke. Allah da kuma ko tari mutum yake, ko tuberculosis, ko ma menene, in Allah da zai warke. Dan in mutum na shan maganin, duk sanyin jikin mutum za ta rinka fitowa. Za a ko gyaran murya ka yi, za a ga majina ta taso ta tsaya maka a baki ko a wuya, sai wannan lokacin sai mutum ya tofar da ita, ya fitar da ita. To zai ta fitar da majina, zai ta fitar da majina haka. Ko dan atishawa mutum ya, za a ga majina sun fito hancin shi da yawa. To sanyin jikin shi na fita. To kuma ko da irin mutum kumama ne irin mu kenan, ba wuya mutum yayi mura.
Mai yawan jin sanyi.
Yau kuma da zaran sanyi ya kama shi sai ga ya fara mura. To in Allah da in dai ko da raba tare kawai mutum zai amfani da ita, ya amfani da ita na wani lokaci, sati 2, sati 3, to in Allah da zai iya shekara ɗaya bai wani mugun muran da ta kwantar da shi ba.
Kenan wannan ba lallai sai mai asma ba, hatta mai matsalar yawan jin sanyi.
Kwarai, duka sanyi gaba ɗaya da respiratory system, manumfasa na jikin mutum, duka yana cleansing ɗinsu, ya clearing ɗinsu, kuma functions ɗinsu, ayyukansu ya dawo daidai wa daidai in Allah ya yarda.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Mama Hassan ta yi magana akan abin da zai taimaka mata wajen ciwon suga. Sai ta yi magana akan 'ya'yan zogale, ana yin amfani da 'ya'yan zogale?
Sosai kuwa, ana amfani da su sosai kuwa. Ai wasu abubuwa ne da shi wannan siga ɗin fa in ya shiga jikin mutum, akwai abubuwa da yake daƙile su da yawa masu amfani daga cikin vitamins na jikin mutum. To wanda wannan 'ya'yan zogalen duk zai taimaka. Yawa, amma sai ta rinka yawan amfani da yaɗiya. Yaɗiya ɗin nan, ganyen yaɗiya yana da tasiri wurin suga. Haka ganyen shuwaka yana da tasiri wurin shuga. Haka cinnamon, shine kirfa, ana ɗan jiƙa shi. In aka jiƙa shi, za ta iya samun, za ta gan shi kamar wasu tsinkaye ne haka dogaye kamar asuwaki. In ta samu guda uku ko huɗu, ta samu glass na ruwa, sai ta sa, sai ta bar shi ya kwana, da safe sai ta ringa shan ruwa. To yana daidaita sugar level na jikin mutum in Allah ya yarda.
To alhamdulillah. Sai Muhammad da ya magana cewa tafarnuwa da albasa, menene tasirinsu ga lafiyar ɗan adam?
Tafarnuwa da albasa?
Menene tasirinsu ga lafiyar?
Antibiotics ne. Antibiotics ne. An ce yana da, tafarnuwa yana da 1% na tasirin penicillin. Yawa, to tafarnuwa shi za ake ce mashi ma Russian penicillin. Ka san penicillin har yanzu ba a samu antibiotic kamar shi ba. Is the first antibiotic and kuma still the best antibiotic.
Masha Allah.
To amma saboda tasirin tafarnuwa ake ce mishi Russian antibiotic. Yana da wani abu a cikin shi, ana kiran abin allicin. Shi allicin din shi ke ba tafarnuwa wannan warin nashi.
Wannan warin nan nashi da bamu so, to allicin ke bayarwa. Kuma shi allicin yana maganin clotting na jini, yana hana daskarewan jini. To shi yasa ta haka aka gane yana iya maganin ciwon zuciya. Sannan abu na biyu, allicin ɗin yana da antibacterial activity, yana maganin ƙwayoyin cuta. To shi ma wannan na da shi, dan da tafarnuwa da albasa cousins ne. Su cousins ne. Yawa, duk 'ya'yan itace da ka sani, akwai wani littafi da nake da shi, pharmacognosy, za ka ga duk kowane itace yana da ɗan uwan shi. Akwai wanda brothers ne, akwai wanda cousins ne. Misali, in kana maganan magarya, akwai kurna. Yawa, za a ga duk irinsu ɗaya, sai dai wannan babba, wannan ƙarami. To kowane itace yana da cousin ɗin shi, yana kuma da ɗan uwan shi. To da tafarnuwa da albasa cousins ne. Yau asalin halitta su ɗaya ne, daga baya ne Allah ya san hikiman da ya raba su. To ita ma albasa tana da wannan allicin ɗin wanda yake da tasiri sosai wurin maganin ciwon zuciya da maganin ciwon kansa da kuma maganin ciwon siga. Insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. To da wannan ne muka zo ƙarshen tambayoyin makon jiya. Yanzu za mu amsa tambayoyin da muka ɗauka yanzu na wannan zama, insha Allah ta'ala. Tambayar farko, tambayar Fatima Usman da take magana akan ta kai shekarun menopause.
Menopause.
Amma matsalar ta shine yanzu sai ta riƙa jin jikinta yana mata zafi. Ita ba zazzaɓi take ba, amma kuma sai ta riƙa jin jikinta na mata zafi. So wanne irin ganyayyaki ya kamata ta haɗa wanda za su taimaka mata?
Tana samun bodily heat kenan. Zafi na jiki. So zan ba ta shawara ta nemi baƙin gari.
Baƙin gari.
Ta haɗa shi da irka. Shi wannan irkan da nake faɗi shi ne mint. In ma ba ta da alaƙa da irka, ta nemi ko da ganyen na'ana'a, tunda shi ma yana daga cikin inda ake samo mint ɗin. Sai ta samu ganyen da yawa, ya zama ya yi yawan baƙin garin, ta rinka sha. Shi mint a bisa ka'ida, mint, fresh mint, yana maganin zafi. Ko da yana maganin duk zafi. Yanzu inda za a zo ana zafi sosai, mutum ya sha shayi na mint, to in Allah ya yarda zaka ji zafin ya sauka a jikin shi.
Masha Allah.
To sannan shi kan shi mint ɗin, inda za a samu wannan fresh mint ɗin wanda nake magana a kan shi, akwai wanda muke masa sabulu, ake yin shi kamar sabulu, sai mutum ya yi wanka da shi. To duk zafin da ake ciki, in yi wanka da wannan sabulun, to sai ya nemi bargo ya nannaɗe kanshi saboda sanyin da zai rinka ji a cikin jikin shi. To in ta samu wannan, za ta rinka daidaita wannan yanayin zafi din da wannan, in Allah ya yarda.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Hajiya Rabi ta ce malam ya taimaka mata da ganyayyakin da za ta yi amfani da su waɗanda za su taimaka mata wajen larurar da take fama da ita ta ulcer.
Eh, a ita Hajiya Rabi ina ganin ma na gane mamma ya kamata ma mu haɗu da ita. Haɗuwan ne yau bai yiwu ba. Eh, amma akwai ma saƙon da zan bata, amma saboda mutane su samu fa'ida gaba ɗaya. Eh, maganan maganin ulcer. Eh, shi gaga maganin ulcer akwai magunguna da yawa. Amma kowa da wanda yake karɓansa.
Jiki jiki ne.
Yawwa, kaga kuka ɗin nan da muke magana, ana kaɗa ta da kwai a rinka sha.
Kwan kaza.
Kwan kaza.
Kazar Hausa amma.
Eh, kaza Hausa. Eh, a samu kaman kwan kaza biyu ko uku, a samu kuka cokali ɗaya ko cokali 1.5 a kaɗa, sai mutum ya sha.
Maganin ulcer.
Maganin ulcer ne fasidda, insha Allah. Sannan kuma ana amfani da bagaruwa irin ta mata Hausa. Eh, a sha da madara. Eh, ana iya sha da yogurt ko da nono, amma kar a samu abu mai tsami. Tunda wani yogurt din zaka ji yayi tsami da yawa. Eh, in ma yogurt na da tsami, sai a samu madara ko da Peak milk ne na wannan, sai a ƙara sawa, saboda wannan Peak milk din zai kashe tsamin. Zai kashe tsamin yogurt din. Sai a sa, sai mutum ya sha. To yana da tasiri ƙwarai sosai. Akwai wani magani kuma wanda tun ma da muka fara duk ba mu taɓo shi ba, shine irkasus, licorice in ji Turawa. Akwai wani aswaki da mata suke sha, suke amfani da shi, wani aswaki mai zaki.
Mata suna amfani da shi a matsayin maganin mata. Eh, da gaske maganin matan ne yana yi. Dan maganin mata kala kala ne, akwai wanda yake scientific, kimiyya ya yarda da shi, akwai kuma wanda yake gaskiya kuma kawai dai kama kama ne. Yawwa, kuma belief din mutum yakan sa, sai belief din mutum ke activating maganin, sai ya ga kamar yana aiki. Eh, to shi wannan irkasus licorice, ana ɗiban 'ya'yan shi, yana da zaƙi, zaƙinsa yana da wani sinadari a ciki shi ke bashi zaƙi. Ana ce mashi glycyrrhizin. Glycyrrhizin. Shi glycyrrhizin ɗin nan, shi kuma inda za a ɗebo shi, yawan shi kai yawan ƙwayar siga da muke sha, irin wannan ƙwayar siga ɗin nan, wannan block ɗin na siga, to zaƙin shi ya fi siga su 50 zaƙi, inda za a iya cire shi daga cikin itacen.
Zaƙin shi ya fi siga.
Ya fi siga su 50 zaƙi. To shi yana maganin ulcer da izinin Allah. In ana haɗa shi da zuma yana maganin ulcer. Yana maganin hepatitis, ciwon hanta. Yana daga cikin magungunan da ake bincike yanzu akan HIV akan shi. Yana maganin ciwon makogoro, kwaɗon wuya, yana maganin shi. Yana maganin asma. Magani ne dai mai ƙarfi. To amma kuma idan mutum na da ciwon koda ka yi amfani da shi. Yawwa, idan mutum na da ciwon siga kare ya amfani da shi. Sannan ba a amfani da shi sama da kwana 7 a jere.
Sai dai idan ka yi ka je hutu.
Ana hutawa, eh, saboda in mutum ka'ida yadda ake sha, teaspoon ɗaya ake sha so ɗaya a rana, kada ya wuce haka a rana. In mutum ya sha sama da haka, to kafan shi na iya kumbura ko jinin shi ya hau. Magani ne mai tasiri, magani ne mai tasiri irin na drug. To don haka nan ba za ka amfani da shi ba sai ƙwararre ya ɗaura ka akai. To amma maganin ulcer ne kasidda, don akwai matan limamin unguwar sama da shekara 20 na bata wannan maganin, har yanzu babu ulcer tare da ita.
Sama da shekara 20.
Wallahi tallahi.
Iko Allah ya saka da alkhairi. Idris Mustapha daga Sokoto ya ce ciwon ciki ne ke damunsa mai tsanani, mai malam zai taimaka masa?
To wannan dai na farko dai yana da kyau ya je gaskiya a je a scanning a tabbatar da menene a cikin shi. Yawa, na biyu, in an riga an yi scanning din an ga ba a ga komai ba, ba abin da aka gani. Wani za a ce ulcer ne, wani za a ce kaza ne, wani kowa dai da abin da za a gani, ya danganta. To in dai ba a ga komai ba, to zan bayi shawara ya rinka shan sana maki duk sati, ya samu ƙaramin cokali in ya karɓe shi, in bai karɓe shi ba ya sa babban cokali na sana maki, ya yi addu'o'i a cikin ya sha. Ba mamaki yana da ajiya ne gaskiya.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Lawal Ladan Udawa ya yi magana akan maganin masu taɓin hankali da malam ya ɗan taɓo a kai.
Eh, shine wannan. Akwai magunguna da yawa da suke suna da, muna kiran magungunan hypnotics, suna da tasiri na relaxing mutum. A cikinsa akwai albabunaj. Albabunaj magani ne wanda yake natsar da mutum, yakan sa mutum cikin natsuwa, yakan sa mutum bacci. A cikinsa akwai catnip. Shi catnip da Hausa wani Bahaushe ya ce min shi ne kafa amarya. Na kafa amarya kanshi. Shi catnip, yadda za ka gane catnip, in kana da shi a gidanka za ga kyanwa suna son su zo su ninka
zama wuri.
Eh, inda mutum zai shafa catnip a jikin, man catnip a jikin shi yanzu, to in an yana da kyanwa a gidan shi, da in Allah da rana a jikin shi za su yi bacci. Suna son shi kamar drug ne, kamar ƙwaya ne a wurin su. Eh, to shi catnip ana wanka da shi, ana irin sabulin shi ko mutum ya yi shayin shi. Yawwa, sai mutum ya wanka da shi. Sannan ana amfani da lavender. Lavender turare ne, asalin shi flower ne. Eh, to amma shi kuma yadda ake yi, shi ana samun turarensa ne, ana samun oil ɗinsa. In aka samu oil ɗin sai mutum ya shashafa, in kai wanka sai ka shashafa a jikinka. Shi kuma shi ma yana relaxing mutum. To amma shi wancan da na yi magana na hauka, Tunda bige-bige da wasu abubuwa wani nau'i ne kawai, symptom ne, ɗaya daga cikin symptoms ɗin hauka. Shi sa na bada misali da shi akan mutum zai amfani da shi don a samu mara lafiyan ya yi bacci. Wani haukan shi zaka samu rashin bacci ne. In zai samu ya bacci zai warke.
Babu ba su matsala.
Yawwa, to ka gani.
Allah ya saka da
Amin, amin.
Uba daga Wukari, jihar Taraba, ya ce matarsa tana da matsala a jikinta, tana yawan jin zafi a jikinta, kuma daga ciki ba daga waje ba. Daidai da tambayar da ka amsa Fatima Usman.
wancan na baya ba.
Don haka Malam Uba, kana iya ka ji tambayar da aka amsa ma Fatima Usman.
Usman.
In kuma ba haka ba, kana iya turo da lambar waya ka sai a baka a tura maka karatun don ka sake ji. Injiniya Muhammad Fadlu Bello ya ce yar uwarsa ce take fama da ciwon kafa, mai malam zai iya taimaka musu da shi?
To ciwon kafa yana da yawa, tunda wani ciwon kafan nashi uric acid ne, wannan ne gout ne, wani kuma rheumatoid arthritis ne, wani ya danganta yawa, wani kuma ma asiri ne, tsallaka ne, ta je ta tsallake wani asiri ne ko wani abu, kafanta ya riƙe ko wani abu. To generally in zan ba da shawara akan maganin ciwon kafa gaba ɗaya na ma kowane iri ne, a samu man jimina. Man jimina kuma a samu mai kyau. Yau dan yanzu ba matsalar man jiminan ba, samun mai kyau ne.
Mai kyau.
Eh, in dai kana da wani maharbi da ka sani ko kuma akwai wani Islamic chemist da ka sani, to sai a neme shi. In aka samu man jiminan, saboda ba a san ciwon asiri bane ba ko ba asiri ne, iska ne ko, sai a haɗa da ruqya, a yi ruqya a ce sai a ringa shafawa kafa. In Allah da za a warke insha Allah.
Fatimatu daga Abuja ta ce shawara take so malam ya ba masu ciwon koda, don ta san tana da wacce take da wannan laruran kuma ba ta son shan ruwa. A cikin sati ɗaya bai fita sha so ɗaya so biyu.
To ai ko rashin shan ruwa shi ma yana kawo ciwon koda, saboda ruwa wani ɓangare ne na rayuwar mutum, kuma yana daga cikin ko mutum ne ya je asibiti aka ce aka ga alaman kodan shi na cikin matsala, zaka ji an ce ya yawaita shan ruwa. To don haka a cikin magani na farko da za ta yi amfani da shi sai akwai ruwa, yawan shan ruwa. Yawan shan ruwa. Abu na biyu, akwai wani magani, kayan abinci ne ma, cikin kayan kicin ne, ana ce mishi parsley. Ba san sunan shi da Hausa ba, amma ana ganin asalin maganin tafiyayye ne, asalin shi ba namu ba ne na nan. Za a ga irin mata 'yan gayu haka suna amfani da shi wurin girki, parsley. To shi parsley ɗin nan ana dan samun shi kamar dan leda ɗaya haka, irin bakan leda santana ɗaya, a samu fiye wata ɗaya ko biyu, a yi blending ɗin shi, a markaɗa shi a blender, sai mutum ya sha kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da yamma. To gaskiya yana da tasiri wurin ciwon koda, yana fidda tsakuwan koda. Dan in kana ma da tsakuwa na koda, in mutum za shi fitsari zai ga tsakuwan na fita, kuma yana tada kodan ta dawo tana aiki. Akwai mutumin da ni ban ma gan shi ba, an ce za a mashi dialysis ne, an za a yi dialysis saboda bai ma iya fitsari. Suka wasu ƙungiyar jama'a ne, ina ganin ko a Jos ko wani, suka kira ni suka tambaye ni, wani staff ɗinsu ne, na gaya musu. To wala an yi kenan, yau ba shi gari ya fara fitsari. A taƙaice dialysis ɗin da ba a yi mishi ba kenan.
Tun da ya fara amfani da
Tun da ya fara parsley. To Eh, to shi yasa za a ga wani Shi ne ba san sunan shi ba, amma inda za ka je nan wurin masu Nan wurin masu sai da su lettuce da su kayan ganye, in ka ce parsley sun san shi.
Parsley. Amma me sunan shi da Hausa? A ina ake samun shi?
Eh, Eh, za a gan shi kamar yana da yanayi kamar alayyahu.
Ya yake?
Eh, amma kana zuwa nan, in ka je nan Yauwa, eh, sai a markaɗa shi da ruwa, a samu blender.
In ya same shi ko sai ya dafa.
Misali da za ka samu kamar cikin leda haka, bakan leda guda ɗaya ya isa, sai ka samu mishi pure water leda biyu. Kaga kowane pure water a matsayin glass ɗin ruwa ɗaya kenan. Sai a markaɗa, sai mutum ya rinka sha safe da yamma, safe da yamma, ya ɗan samu wasu 'yan kwanaki yana yi, wallahi kodan shi za ta yi tsafta, za ta yi kyau sosai.
Allah ya saka da Haruna Anshau, kai ma amsa tambayar ka maganan zafin jiki, malam ya amsa.
Allah, amin, amin.
Alhaji Abdulrahman ya yi magana akan ina zai iya samun sana maki da malam ya
Wannan duka Islamic chemist, in duka je Islamic chemist kace sana maki, sun san shi. Ba ma Islamic chemist ba, har masu sai da maganin gargajiya sun san shi. In Allah ya da magani ne mai farin jini sosai.
To Dawud daga jihar Plateau ya ce duk sanda ya kusanci iyalinsa sai ta riƙa jin zafin jiki har tsawon kwana 3 haka misali. Me malam zai ce?
To gaskiya wannan ya bincike ta, anya ba ta da asiri kuma ba ta da aljani ko ba ta da kan maka ta, ya nemi malamai. Ya nemi malamai su bincike ta, malamai na masu ƙoƙarin bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suke ruqaya da sauransu, ya nemi su. Yawwa, dan a tabbatar da abin da ke damunta. Wani lokaci in a jikin mace akwai asiri, to ko shi da ya mu'amala da ita, shi in ya gama ya ciwo, ko ita kuma ta yi ciwo.
Allah ya sauke.
Amin, amin.
Muhammad ya ce akar makallahu, an ce tafarnuwa da albasa da karas da kanumfari in aka hada suna maganin ido, da gaske ne?
Eh, to Ibn al-Qayyim ma daidai gaskiya ne, na ji ya ce tafarnuwa da albasa suna cutar da ido.
To.
Gaskiya haka Ibn al-Qayyim ya cikin Tibbin Nabawi. To amma ka san shi bincike kullum, shi ilimi is dynamic. Ilimi wani abu ne wanda yau wannan zai iya faɗin kaza, gobe kuma wani ya zo da hujja ya in dai ba a manzan Allah ba ne ya faɗi. To amma abu da na sani, karas yana maganin ciwon ido. Kuma domin ƙarfin ido mutum ka zan ba da wasu abubuwa guda uku. Ka nemi ƙwallon ismat, ƙwallon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In baka same shi baka samu farin kwalli, sai ka samu zamzam ka yayyafa mashi, ka daka shi ka yayyafa mashi. Sai ka samu wani magani ana ce mashi fidda hakukuwa. Fidda hakukuwa, yawwa, wanda ya dama da yara in wani abu ya shiga muka sa za a ga ya fita. To sai a daddaka shi, shi ma ɗan kaɗan, sai a haɗa da wannan kwallin, sai a mai da wannan kwallin cikin mazubi, mutum ya riƙa sawa irin shi, magani ne sosai.
Allah ya saka da alkhairi. Tambayar ƙarshe, tambayar Alhaji Amfani da ya ce ciwon kai ne bari guda, mai malam zai taimaka musu?
To gaskiya magana shine in akwai ciwon kai, dan kaga wannan program ɗin da muka yi, muna gama program ɗin nan ina ganin washe gari wasu suka biyo ni irin wannan ciwon kan ne. Amma sai na fahimci irin wannan ciwon kan nashi kamar akwai sihiri, saboda da ƙasa yake, in ya kama shi hajjijjiga yake yin. Wallahi malam, sun zo sun karɓi magani yau, washe gari ai ba su yi ranar ba su yi bacci ba. Matan ta bugo tana kuka ta gaya mu, da ce su dawo. Da suka dawo sai na mishi kiran sallah. Da mishi kiran sallah sai na bashi magani shaƙe da sauransu. To washe gari da muka yi waya, washe gari kawai da muka yi waya, ta ce ai ya samu sauƙi, wallahi malam yayi bacci, raban shi da bacci an daɗe. Ana gama kiran sallah sai ta ce kama an cire ciwon kai. Da yamma ma da kanshi ya zo ya karɓi magani, gashi nan garan sai ya warke. To irin wannan in mutum na yawan ciwon kai, shi kai mita ne, mita ne da ke auna jiki. Kowane irin ciwo yana iya alamta ciwon kai, kowane irin ciwo, haka wa likita ya faɗi. To daga cikin mu kuma yadda muke gane akwai aljani, akwai ciwon kai. To in mutum ya zo da ciwon kai, a fara mashi ruqiya. A mashi ruqiya, in aka mashi ruqiya, to in akwai aljani ma, in ma babu aljanin, tunda aljanin kala biyu ne, akwai boyayye, akwai bayyananne. Boyayye ba zai yi magana ba, sai dai ya tafi, sai dai a je ciwon kan ya tafi. Bayyananne kuma zai nuna kanshi ya magana, sai a kore shi. Abu na biyu, a nemi wurshi, icen bori kenan, wurshi. Yanzu in ka ɗauko wurshi, in na ɗan ɗauko shi nan na buɗe shi nan wajen, duk sai mai atishawa, sai a rinka murza shi a hanci, za a ta atishawa. In ba a samu wurshi ba, a samu sanya uwar magunguna a rinka sawa a hanci, ko a samu kustul hindi a rinka shakawa. Mutum zai ta atishawa, zai ta atishawa. To in Allah ya yarda, Allah zai rubuta mutum da wannan ciwon kai.
To Allah ya yarda. Allah kuma ya saka alkhairi. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, mun kawo ƙarshen wannan zama da muka yi da shi Malam Ibrahim Sufi. Muna ma Allah ta'ala godiya wanda da ya dasa maka wannan zama na awa 2. Sannan muna godiya ga wanda yake ɗaukar nauyin wannan shiri, Alhaji Dr. Yahuza Yashe. Allah ya saka mai da alkhairi, ya ƙara masa lafiya, ya barkaci dukiyarsa. Muna kuma godiya ga shi malam da ya bamu lokacin sa awa 2 muka yi wannan shiri. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. A madadin shi malam da kuma abokan aiki da suka tallafa mu wajen kawo muku wannan shiri, Usman Ibrahim shi haɗa mu da ku ɓangaren talabijin, sai Jibrin Salisu ya haɗa mu da ku ɓangaren rediyo.
Jan jarida ya kasance tare da mu ɓangaren kyamara. Malam Muktar shi ne yake ɗaukan wannan shiri don ya watsa mutane, ya yada ma mutane ta hanyar tura musu abin nan majalisin a wayoyinsu ta hanyar WhatsApp. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Jami'in shirin Abdulmalik Baba Ahmad, duk a madadinsu ni da na jagoranci shirin na kuma gabatar da shi a ƙarƙashin sashen al'amuran addinin Musulunci na wannan gidan talabijin da kuma rediyo, Abdulrahman Bashir Adam, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.